الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 7 ga watan Safar, wato watan 2, shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 22 ga watan 5 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, babin da muke ciki shine babu sabari. Hadisin da za mu tashi a kai shine hadisin Abu Abdullahi Khabbab ibn al-Arat. Wa ana Abi Abdullah Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu qala: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة، فقلنا: ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو لنا؟ فقال: قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل فيها، ثم يؤتى بالمنشار فيوضع على رأسه فيجعل نصفين، ويمشط بأمشاط الحديد ما دون لحمه وعظمه، ما يصده ذلك عن دينه. والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه، ولكنكم تستعجلون. An karbo hadisi daga Abu Abdullahi, shine Khabbab ibn al-Aratti at-Tamimi kenan, Allah shi kare da a gare shi. Yana cikin as-sabiqun al-awwaluna, bare yana cikin mutum shida na farkon musulunci. An taɓa yin wani lokaci da ba kowa cikin musulunci so shi shida: manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da shi Khabbab ibn al-Aratti da Ammar bin Yasir da kuma mahaifiyarsa Ummu Ammar da wani mutum da shida na manta. Su dai shida, lokacin ba kowa sai su. Da haka ga yana cikin as-sabiqun al-awwaluna kenan. Yana cikin waɗanda aka azabtar da su, yawa Suhaibur Rumi shine mutum na shida. Yana cikin waɗanda aka wahalshe su ƙwarai da gaske. Manzon Allah abin da ya hana wahal da shi shine baffansa Abu Talib. Abubakar kuma dangin gidansu suna da yawan zurriya, gaba ɗaya sun ce ba su yarda a taɓa shi ba, duk wanda ya taɓa shi sai dai a mutu gaba ɗaya. To tunda Khabbab yana da ƙarancin gata a cikin garin Makka, da shi da Suhaib da Ammar da Ummu Ammar, sai aka yi ta azabtar da su. Ya kai aiwa mutum riga ta ƙarfe a sashi a tsakiyar rana, karfen yayi zafi har ya rinka yin kamar yana yi masa lalas, ka ce ana wa mutum sakiya ne da wuta. Khabbab ibn al-Arat ya ce: shakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun kai kuka zuwa ga wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhillil Ka'aba. Lokacin annabi ya tayar da kai da wani gwadansa ƙarƙashin inuwar Ka'aba. Burda shine dukkan zane wanda yake mai zane kamar gwada kenan, ko kace bargo. A taƙaice dai shi burda nau'i ne na tufafi wanda su Larabawa ke yi, ya fashi ake a jiki, ba kamar riga ce ɗinkakkiya ba. Annabi ya tattara rigarsa ya yi fulo da ita, yana ƙarƙashin ɗakin Ka'aba. Faƙulna, muka ce, ala tastansiru lana, shin ba za ka nema mana nasara ba? Tastansir bi mana tatlubu nasara lana, ba za ka nema mana nasara ba? Ala tad'u lana, shin ba za ka yi mana addu'a ba? Dubu fa irin wahalar da muke ciki. Kamar sun kai kuka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun san inda manzon Allah zai daga hannu ya roki Allah cewa a kifar da Makka, to magana ta kare. Allah na iya ansa addu'ar manzon sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai suke ganin tunda dai in ba su da ƙarfi yadda za su kare wa kansu mutuncin kansu da azabtar da su da ake, me zai hana manzon Allah ya musu addu'a Allah ya taimake su? Faqala, sai manzon Allah ce, kad kana man qablakum, cikin waɗanda suke kafin ku sun kasance, yu'khadhu ar-rajulu, za a kama mutum, fa yuhfaru lahu fil ardi, ay masa rami cikin ƙasa, fa yuj'alu fiha, a sa shi cikin ramin. Thumma yu'ta bil manshar, bayan an sa mutum har sai ya kai masa iya ƙirji, sai a cikin ramin gaba ɗaya. Hannayenka na ciki, kafafunka na ciki, daidai waje kanka ne kawai ke waje. Me za ka iya karewa kanka? Babu abin da za ka iya karewa kanka. Ka ji wani nau'in azabtarwa, wani nau'i na fir'aunanci na kafiran da. Fa yuj'alu fiha Sai a zura mutum cikin wannan rami. Thumma yu'ta bil minshar, sannan sai a kawo zarto irin wanda kafinta ke yanka abin nan da shi, ko wanda mai aikin walda ke yanka ƙarfe da shi, shine al minshar. Fa yudau lahu ala ra'si, sai a dora shi akan kan mutum. Fa yuj'alu nisfaini, a yi ta yankawa sai an raba mutum gida biyu. Wa yumshatu bi amshatil hadidi, kuma za ga ana sukan mutum da waɗansu matsaifa na ƙarfe, wato amshat jam'i na almusht. Almushtu shine matsaifi, to amma matsaifi ana amfani da shi ne cikin gashi. To sun wannan wani abu ne mai kama da matsaifi, mai tsini ka tare da kaifi, wanda za a caki mutum sai ya wuce tsoka ya je ya samu kashi. A zare, a caki mutum a zare, kawai wani nau'i na azabtar da mutum. Abinda ake so mutum ya yarda ya bar addinin musulunci. Kai ka san lalle mun samu musulunci a araha, ko halalar ka ba taɓa ba inda dan musulunci ne. Sai dan ka da mutum a zaɓe, ko ka samu kwangila bai samu ba, ko ka fi shi customers a kasuwa, kawai ya harare ka, amma dai ba dan addinin ka ba. To amma ka duba irin yadda aka azabtar da su da wannan. Wa yumshatu bi amshat al-hadid, za a rinka sukan mutum da waɗansu nau'ika na matsefin ƙarfe, ma duna lahmihi wa azmihi, abin da ke a rinka sukar abin da ke tsakanin tsokar jikinsa da kuma wato kashinsa, wato abin ya huda ya samu tsoka har ya je ya wuce ya samu kashi. Ma yasudduhu zalika an dini, hakan baya kautar da mutum daga kan addininsa. A yi tayi, a yi tayi cewa ya yarda dan a ƙyale shi, ba zai taɓa yarda ba, haka zai tsaya ko da za a zare masa rai. Manzo Allah ce wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra, ya ce ina rantsuwa da Allah, wallahi sai Allah ya cika wannan al'amari na musulunci, hatta yasira rakibu min Sana'a ila Hadramaut, har ya zanto mahayin doki ko mahayin dabba matafiyi zai yi ratan tafiya tun daga birnin Sana'a zuwa ga Hadramaut, la ya khafu, ba wanda yake jin tsoro illa Allah, sai Allah kadai, amma ba ya jin tsoron wani ya tsare shi ce zai azabtar da shi dan shi musulmi ne. Wa zai ba ala ganamihi, sai dai kawai ji tsoron kada kura ta cinye masa dabbobinsa. Walakinnakum tasta'jilun, manzo Allah ce amma ku gaggawa kuke, shi kuma addinin musulunci a hankali ake tafiya, ba a gaggawa. Wannan hadisi ya dace da matashiyar maganar mu, shine babun haƙuri. Kamar a fakaice manzon Allah na umartan Khabbab bin al-Arat shi da yan uwansa da ake azabtarwa cewa su yi mai su yi haƙuri. Da haka ma idan ya zo wucewa an shanya Sumayya a rana, an shanya Ammar bin Yasir, an shanya wani, ana azabtar da su, ba da yadda zai iya kare musu, sai dai ce isbiru ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, isbiru ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Yace ya ku zurriyar gidan Yasir, ku yi haƙuri, alkawali na da ku shine aljanna za mu haɗu, ku jure kar ku damu. To wannan ke nuna haƙuri kenan. Wato duk irin yadda za a jarrabe ka kenan, ko da jarrabawa ta shafi ta addinin ka, a fitine ka akan addini, ka yi haƙuri ka riƙe addinin nan. Yanzu irin wannan da wuya a ce an kama ka an yi maka azaba, musamman kana raye a Najeriya, muna da ɓangare da yancin addini, ka yi sallah ka yi azumi ba mai ce maka dan me za ka yi wa'azi, ba ka neman certificate din kowa. Yanzu inda a Saudiya ne fa, Saudiya fa shi ba shine ƙarshe ba, darasin nan in za mu yi sai mun samu takarda daga hukuma, in ba haka ba za a yi. Ko masallaci daga an gama sallah azhar a kama a kulle, sai kuma la'asar in an buɗe. Ba hali mu haɗu ko group study mu kaɗan kar mu tattauna mu zagi gwamnati ko mu ce wani abu. Galibin ƙasashen Larabawa na akwai inda sallar jam'i ma ba a yi. Akwai inda doka ne yarinya mace ta sa hijabi ta je jami'a da shi, irin su Tunisia, irin su Algeria. Ku duba irin waɗannan wurare. Ku duba wai yan majalisar da yar majalisa ta ƙasa a Taki ta ci zaɓe, an zo za a rantsar da su, ta sanya hijabi, an soke zaɓen gaba ɗaya, an fasa. Dan me za ta sa hijabi?
An ma soke ta daga cikin 'yan ƙasa.
An ma soke ta daga zama yar ƙasa kuma. To ka duba irin wannan bala'i. To a nan wurin ko za ki sa hijabin ki sai dai in ke ce ke ga dama kawai. Za ka yi addinin ka sai dai in kai ne ka fi tsare ka ga cewa ba za ka iya ba. Amma za ka iya sa dukkan komai na addinin ka gurgudan hali ka gudanar da shi. Wannan ba karamar ni'ima ba ce. Ni'imar addini ba karamar ni'ima ba ce ba. To da haka dai ko da mutum zai haɗu da tsangwama dan ya canja yanayi ko wuri, ko da ba azabtar da kai irin azabtarwa tana ba, tsangwamar mutane. Akwai wanda idan ka ce a addini, ka ce kana son ka kawo gyara a ma'aikatar ku, sai kowa ya tsane ka. Ka gan shi nan su kuma a yi gaskiya, a yi gaskiya. Sai ga an tsane ka. Abokanan hulɗarka na kasuwanci duk sai sun Abokananka sai sun fita daga cikin harkarka, ƙawayenki sai sun fita daga cikin harkarki, a ce wance ta zama sista, haka tana sa hijabi ta yi wani lullubi kullum da shi, ai ta zama sista, wace ce, wace ce, wace ce, wace ce. To ita da bata zama sista din ba fa, sai ta yi fuffuke ta tashi sama, ta je duk ta yi adon da za ta yi. Ado dai ba zai hana ta tsufa ba, adon nan ko ba zai hana ta mutuwa ba, ko ba abin da zai hana in ta mutu a tambaye ta cikin kabari, me yasa ta yi kaza, me yasa ta yi kaza. In tana so ta guje wa wannan tambayoyin shine ta yi iyakacin ƙoƙarin ta kar ta mutu. Kaga shikenan ta huta, ba wani wala giri da zai tambaye ta cikin kabari. Amma wallahi kika yadda kika mutu sai an tambaye ki, kai yadda ka mutu sai an tambaye ka, kowaye mutum. To kaga sai mutum ya gyara al'amuransa. Riko da addini baya cin karo da wayewar kai ta zamani, wayewar kai ta zamani baya cin karo da addini. Abinda mutanen mu su suke ɗauka wayewar kai ta zamani shine wato al'adu na ƙasar Turai. To al'adan ƙasar Turai daban da wayewar kan zamani. Dan ilimin kimiyya, ilimin fasaha, ilimin tattalin arzikin ƙasa, dukkan wani ilimi daban da kuma fitsara wadda take ta Turai. Sai mutane su ɗauko western culture sai su sa a cikin kawunansu, kuma sai su ɗauka haka shine boko. Shi kuma boko daban. Shi boko ɗin shine ka zanto masani ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ko ta fuskar siyasa, ko ta fuskar kimiyya, fasaha, ƙere-ƙere. Ko da ko kana tafiya da malam malam babban riga da rawani irin na Sardauna, babu yanda za a ce dan ka sa rawani in ka je ba za ka ci chemistry ba a university, ko ba za ka ci biology ko waye ba. Babu yanda za a ce dan kin sa hijabi har kawai sai ki faɗi a mathematics, ba zai yiwu ba. Wannan daban. Wai sai su ɗauka sai mace ta yi fitsara sai ta buɗe gashin kanta. To wannan fa al'adan wani da kike koya ba shine addini ba, ba kuma shine turanci ba, ba kuma shine wayewar kan zamani ba. Wannan al'ada ce ta maguzawar turawa, turawan yammacin duniya. Ke za ki iya sa hijabinki da lullubinki da shiga ta kamala ɗinki wadda za ta tsare mutuncinki da kimarki, sannan kuma gashi kanki ya waye, kin san addini, kin san rayuwa. Ai ba riba a duniya irin ka san addini ka san rayuwa. Ma ajmala ad-din wa dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal ifqara fi ar-rajul. Wai ce menene yafi kyau a duniya illa a ce duniya da rayuwa sun, addini da rayuwa sun haɗu? Ai ba abin da yafi ado irin wannan. Gashi ka waye, gashi kuma ka san addini. Duk abin da ɗan zamanin ka yake ji ka sani, siyasar ka sani, tattalin arzikin ka sani, bokon, turancin, wace tsiya, duk ka ji labarin wannan, kai ma ka san su in ana tattaunawa. To ka san Riyadu Salihina, ka san Bulugul Maram, ka san Bukhari, ka san Muwatta, shi ko bai san su ba. Kai da shi waye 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 kidahu ne kuma? Kaga shine kidahu, tunda shi bai san Riyadu Salihina, bai san arba'un hadis ba, bai san Bukhari ba, bai san Muslim, bai san Tirmidhi ko Muwatta ba. Da an zo maganar alwala, inda zaka tsare shi ka ce wani ya alwala a gabana in gani ka iya, wallahi sai gabansa ya faɗi. Amma da zaka ƙyale ka rufa masa asiri a bubbuga ana surutu, kowa sai bubbuga ya tashi cikin sa. Amma zura masa ido ka ce zaka ci gyaran sa, sai rasa wai da ina ke faruwa, daga dama ko hagu. Dan ba a makaranta koya ba, tashi ya ga ana yi, shi ma sai ya ci gaba da yi. Annabi ya ce walakin nakum tastajiluna, gaggawa kuke yi. Wato kowane irin al'amari idan ka sa haƙuri ka bi shi a hankali zaka iya cimma nasara, amma gaggawa ba ta haifar da nasara, sai dai nadama. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa huwa mutawassidun burdatan wa qad laqina min al-mushrikeena shidda. Wato ya ce mun kai ƙara wajen manzon Allah, wa huwa mutawassidun burdatan, yayi matashin kai da wani tufafinsa, wa qad laqina min al-mushrikeena shidda. Sababin da yasa muka kai kuka wajen manzon Allah, mun gamu da cutaswa da tsanani daga ɓangaren kafirai. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala lamma kana yawm Hunain athara Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nasan fil qisma fa a'ta al-Aqra' ibn Habis 100 min al-ibil wa a'ta Uyayna ibn Hisn mithla dhalik wa a'ta nasan min ashraf al-arab wa atharahum yawma'idhin fil qisma. فقال رجل والله إن هذه قسمة ما عدل فيها وما أريد بها وجه الله. فقلت والله لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فأتيته فأخبرته بما قال، فتغير وجهه حتى كان كالسرف. ثم قال: فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله؟ ثم قال: يرحم الله موسى، قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. فقلت: لا جرم Ba'daha haditha. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud. Allah shi kare yadda a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud ce lamma kana yawmu Hunaini, lokacin da ranar Hunaini ta zo, ko ka ce yayin da lokacin yaƙin Hunaini ya zo, athara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama nasa min alqisma, annabi ya fifita waɗansu mutane wajen rabon ganima. Alqisma rabo. Wato yaƙin Hunaini yaki ne da aka yi shi a shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin watan Shawwal. Shekara ta 8 bayan hijira cikin watan Shawwal. Kuma Hunain ɗin nan wuri ne da ke tsakanin Makka da Ta'if. Duka tsakanin wurin da Makka yan mulamulai ne 10 sha kaza. To bayan an yi fatahu Makka ne sai annabi ce a je a yaki waɗancan Banu Hawazin da su da Thaqif da wane ne waɗansu gungun kafirai wanda ba su riga sun musulunta ba. To wannan yaƙin da aka je aka yi shi aka kammala, an samu ganima mai yawa. To da aka zo wajen rabo, waɗanda suke tsammanin sun daɗe a musulunci, sun yi hijira da 'yan Madina, an daɗe a musulunci, an yi jihadi, an je Badar, an je Uhudu, an je ina ne, tsammanin sai an zo rabo tun da su na gida ne, hannu ya san na gida, annabi ya ba su rabo mai tsoka. Sai annabi ya ƙyale su wajen rabo. Athara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nasa fil qisma, sai annabi ya fifita waɗansu mutanen daban wajen rabo. Fa ata al-Aqra ibn Habis mi'atan min al-ibil, ya baiwa wani mutum da ake kira al-Aqra ibn Habis wato raƙumi 100 shi kadai. Wa ata Uyayna ibn Hisn mithla zalik, Uyayna ibn Hisn al-Fazari shi ma annabi ya bashi raƙumi 100 shi kadai. Wa ata nasan min ashraf al-arabi, annabi ya ci gaba da baiwa shugabannin Larabawa irin su Abu Sufyan, irin su wato Safwan ibn Umayya, irin su wane ne, manya-manyan mutane. Waɗansu sun riga sun musulunta, waɗansu a lokacin ma suna cikin mari ba su musulunta ba. An kamo su daga fatahu Makka an taho da su, fursunonin yaƙi ne, amma aka raba ganima. Kai sojan musulunci da kai yaƙi aka hana ka komai, sai a samu wani fursuna ce kana son raƙumi ga 100 naka ne kai ɗaya. Lokacin da manzon Allah ya yi wannan rabo me ya faru? Fa qala rajulun wa atharahum yawma idhin fil qisma, annabi fifita su a wannan rana ta fuskar rabo. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce wallahi inna hadhihi qismatun ma udila fiha, ya ce wallahi wannan rabon ba ai adalci ciki ba. Wa ma urida fiha wajhu Allah, ba a nemi yardan Allah da wannan rabon ba. Haka wani mutum ya tashi yayi wannan rashin kunya gaban manzon Allah. Lokacin da ya faɗi wannan magana manzon Allah bai ji ba, yana faɗa ne irin an raba ɗin ka koma gefe ga naka na gunguni, ai wallahi wannan abun ba daidai ba ne, ka ja wannan ka faɗa masa, kana so ka haɗa ƙungiya a yi rigima, ka ja wannan ka ziga shi, ka ja wannan ka ziga shi. Abdullahi bin Mas'ud ya ji shi. Abdullahi bin Mas'ud ce fa qultu, sai na ce wallahi la ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi sai na labarta annabi abin da ka faɗa. Fa ataituhu fa akhbartuhu bima qala, sai na je wurin manzon Allah na bashi labarin abin da mutumin nan ya faɗa. Fataghayyara wajhuhu, sai fuskar annabi ta canja, alamar ransa ya ɓaci kenan. Hatta kana kasirfi, har sai da fuskarsa ta zanto kasirf. Wani abin da Laraba ke kira sirf, nau'i ne na wani abin da ake rini da shi, ja ne, aka rina fata da shi. Baduku yana rina fata da shi. To me sunan wannan abin? Ai kun san shi da wanda duka suke rina fata da shi.
Garura, zabibi.
To sai mu ce zabibi ne?
Ko garura.
Garura, garura. Ja ne launin sa ko?
Eh, garura.
Garura ke. Hatta kana kasirf, shine asirf ke. Fuskar annabi ta canja, kai ka ce garura ce saboda ja. Wato ransa ya ɓaci ke. Sun makala, sannan sai manzon Allah ya ce faman ya'dilu idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu. Yo wa zai rabo idan Allah da manzansa ba su yi rabo ba? Wa zai adalci idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba? Ma'ana rabon nan da manzan Allah ya yi umarni ne daga Allah. Dan shi annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Abin da duk zai ba son zuciya a ciki Allah ne ke masa wahayi. Shi zartaswa ce tashi. To Allah ya yi umarni ya zartas, ciki wa kake tsammanin zai zalunce ka tsakanin Allah da manzansa? Shi yasa manzon Allah ce faman ya'dilu, waye zai adalci idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu, idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba, waye zai yi kuma? Sun maƙala, sannan sai annabi ya ce yarhamullahu Musa, Allah ya ji kan annabi Musa, qad udiya bi akthara min hadha fa sabara.
An cutar da shi sama da irin wannan abin da aka yi min, amma tare da haka kuma sai ya haƙuri. Fakultu, Abdullahi dan Mas'ud ce sai na ce la jarama, ba makawa. Asalin la jarama kenan la muhala ko la budda, amma sai aka zo ana amfani da shi ta fuskar rantsuwa. Idan an ce la jarama, daidai yake da ka ce wallahi la jarama sa'azhabu ila masjid, wallahi zan tafi masallaci kenan. Sai Abdullahi dan Mas'ud ce la jarama, ina rantsuwa da Allah, la arfau ilaihi ba'daha hadithan, daga yau ba zan ƙara kai gulma ba zuwa wurin annabi idan an faɗa masa wata bakar magana, ba zan ƙara kai gulma ba. To me yasa ya ce ba zai ƙara kaiwa ba? Bacin ran da ya ga annabi yayi, baya son ya zama sanadiyar ne bacin ran. Ma'ana idan wani ya faɗa ma bakar magana baka ji ba, sai wani zo ya isar da saƙon cikin soyayya bakanta maka rai, wanda ya faɗa ta farko ko wanda ya isar? Na biyu. Dama wancan ai baka ji ba. Yanzu wannan shine sanadiyar bacin ranka, ba dan ya isar ba da ba ruwanka da bacin rai ce. Idan nan Abdullahi dan Mas'ud ce daga yau ba zan ƙara kai gulma ba zuwa wurin manzon Allah. Waɗansu malaman haka suka ce, waɗansu malaman suka ce a'a, wato ba zan ƙara kai gulma wurinsa ba ko da an faɗa, tunda dai gashi da na kai haƙuri yayi, ba ɗaukan mataki yayi ba, ashe haƙuri shi ya fi cancanta a yi a irin wannan matakin. Ko fahimta da kyau? Abinda wannan hadisi ke nuna mana dai haƙuri. Gashi an isarwa da manzon Allah hukunci a labarin da wancan mutum ya faɗa masa, yana da dama ya ɗauki doka a kansa, yana da dama ya ce sahabbai su ya galgala shi, su ya galgala shi, amma tare da haka sai kawai ya haƙura. Sai ya kawo wa kansa kissa da za ta kwantar masa rai, shine wa kissar Annabi Musa. Yace Allah ya tsara Annabi Musa, an cutar da shi sama da haka. Yo mutumin da banu Isra'ilawa suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ba Allah, sai mun ga Allah kiri da muzu. Ai wannan ƙarshen jafa'i kenan da ya gani a duniya. Ka zo ka isar a ce ba za a yi imani da kai ba. Ba za su yi imani da shi ba, suka ce ba za su yi imani ba har sai sun ga Allah kiri da muzu. To kaga wannan ai ƙarshen abin nan kenan. Da haka sai annabi ya tuna shi dan ya ɗauke makansa kewa. Sannan kuma hadisin nan take yana nuna mana ta fuskar rabon ganima, shugaba yana da dama ya fifita wani akan wani gwargwadon yadda ya ga maslaha ta addinin musulunci. An gane ko? Gwargwadon yadda ya ga maslaha ta addinin musulunci. Gashi annabi ya ba waɗansu musu musulunta ba, ga waɗansu sun daɗe a musulunci annabi ya hana su. Sannan kuma tsammaninku wannan da annabi ya baiwa su ya fi ƙauna sama da waɗanda ya hana? Ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ke faɗa cikin wani hadisi, ya ce so da dama zan ɗauki wani abu in ba wani kyauta wanda na hana na fi ƙauna sama da wanda na ba, amma na ba wannan dan jin tsoron kar Allah ya jefa shi cikin wuta. Kila sai an bashi kuɗi zai musulunta, sai in bashi ya musulunta dan kar ya je shiga wuta, amma ba wai dan na fi ƙaunarsa ba. Da haka lokacin da mutanen Madina suka ga ransu ya ɗan ɓaci, abin ya sosu, suka ja gefe guda, yaya za a yi an ba su wani kaza, an ba su wani kaza, mu ba a ba mu komai ba. Sai manzon Allah ya je ya kira su ya killace da su, ya ce ya ku mutanen Madina, shin ban zo garin ku ba kuna kan bata, Allah ya shirye da ku sanadiyar zuwa garin ku? Suka ce ƙwarai haka ta faru. Shin ban zo garin ku ba kuna yaƙi da juna, kuna gaba da juna, karkashe juna tsakanin Ausu da Khazraj, sakamakon zuwa na Allah ya haɗa zukatan ku kuka zanto ƴan uwa, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Suka ce lallai haka ta faru. Shin ba ku yi kaza ba na yi muku kaza? Duk yi kididdiga musu al'amurra da suka samu na gata sakamakon zuwan shi. Suka ce haka ta faru. Sai ce ku mayar da martani mana, ko ba ku da abin da za ku mayar da martani? Suka ce ba mu da abin da za mu mayar da martani. Sai annabi ce a'a, kuma inda kun ga dama da kun rama, da sai ku ce da ni an koro ka daga garin haihuwarka, mun baka masauki. Duk Laraba sun yi maka bore, mun karɓi bakuncinka. Ka zo gidanmu mun ɗauki takobi mun kare maka irin abin da za mu kare wa kawunanmu da kuma 'ya'yanmu. Ai wannan duk abubuwa ne da idan kuka ga dama za ku iya goranta musu. Yace yanzu ku mutanen Madina menene zai fi muku alkhairi? A baiwa mutane raƙumi, wani tunkiya, wani akuya, wani saniya ya tafi garinsa da ita, ku kuma ku ɗauki manzon Allah ku je da shi cikin gidajen ku, me yafi alkhairi? Tsakanin wanda ya tafi da annabi garinsa da wanda ya tafi da raƙumi garinsa ko tunkiya ko akuya, waye ya fi samun babban rabo? Sai suka fashe da kuka dan murna. Sai suka fashe da kuka dan murna. Ce wancan dan raƙumi aka ba su, kowa ya tafi garinsa daga shi sai raƙumi, ku kuma ga annabi, ga annabi har zuwa cikin gidajen ku sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine hikimar gudanarwa ta manzon Allah. Wato idan kana iya cewa siyasar addini, wannan ita ce siyasar addini.
Dan ita siyasar addini babu yaudara a ciki, gaskiya ce kake faɗa, sannan kuma adalci ne kake shimfiɗawa. Manzon Allah ya ƙyale waɗancan ba dan baya son su ba, sai dan ya san ko an ba su ko ba a ba su ba za su tsaya kan imani. Ya bai waɗancan ba dan ya fi son su ba, sai dan ya san in ba a ba su ba za su shiga musulunci ba, sai ya ba su dan su shiga musulunci. Wannan shine ainul adl wal insaf, kashin bayan adalci kenan da sanin ya kamata. To haka ya kamata a yi. In dai har zaka ɗauki rayuwar manzon Allah, to zaka ɗauki samfuri na gudanar da al'umma cikin ruwan sanyi ba tare da kayan rigima ko ka tayar da jijiyar wuya ba. Za ka iya cin nasara cikin ruwan sanyi cikin al'amuranka. Babban abin da ake so ka zanto dan makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kyakkyawan abin koyi ya kasance a gare ku dangane da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Sannan kuma wannan na nuna mana cewa shi hadisin nan take idan an zagi wani bai kamata ka je ka isar masa ba, dai idan ka isar masa zai zanto kai ne ka bakanta masa rai. Sannan kuma wannan na nuna mana cewa ashe ana karanta tarihin waɗanda suka wuce dan kawai a kosar da rai yunwan labari ko kuma da a ɗauki izina. Lallai da ɗaukar izina, dan gashi annabi ya ɗauki izina daga rayuwar Annabi Musa alaihi salam. Wa qawluhu kasirfi, mala ya ce faɗin sa cikin hadisi da ya ce kasirfi, huwa bi kasri sad al muhmala, da yawa sadun wadda ba ta da dugo a sama, sadun kenan, al muhmala wadda ba ta da dugo a sama, da kai mata kasara. Wa huwa sibgun ahmar, wani abu ne da ake rini da shi ja, shine sibgun ahmar. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: idza arada Allah bi 'abdihi khairan ajjala lahu al-uqubata fi dunya, wa idza arada Allah bi 'abdihi sharra amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafi bihi yawm al-qiyamah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna 'izama al-jazaa'i ma'a 'izami al-bala', wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum, faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sukht. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wannan hadisi an karbo daga Anas dan Maliku, Allah shi kare da a gare shi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Anas dan Malik ya ce manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce: idza arada Allah bi abdihi khairan, idan Allah ya so bawansa da alkhairi, ajjala lahu al-uqubata fid dunya, sai gaggauta masa da uquba a nan gidan duniya. Mutum yayi sako, yayi tabargaza a rayuwarsa ta baya, a kwanakin samartakarsa, sai Allah ya haɗa shi da matsaloli na rayuwa, zafin talauci ko yawan hasara ko gobara a gida ko kariyar tattalin arziki ko wani dangi na cuta a jikinsa, ya ta fama da shi. Wannan Allah ya so shi da alkhairi kenan, saboda irin zunubin da ya ɗaukan makansa lokacin da yake cikin yarinta, irin zunubin da ta ɗaukar makanta lokacin da take cikin kuruciya, yanzu bayan ta fara manyanta sai Allah ya haɗa ta da cuce-cuce, a je asibiti a rasa magani, likita ya ce kaza, a zo a jarraba bai ci ba, a jarraba bai ci ba. To wannan in bawa mummuni ne kuma ya juri haƙuri bisa ga wannan, alama ce ta cewa Allah ya soka da alkhairi. Saban da kai ne ya ɗora maka wannan zazzaɓi ko hauhawar jini ko ciwon hannu ko menene, dan saboda ya kankare zunubinka. Idan an kammala kankare zunubin sai ka warke ko ka mutu, shikenan ka je lahira salin alin, ka shiga aljanna ba tare da wani laifi ba. Shine ma'anar iza arada Allahu bi abdihi khairan, idan Allah ya so bawansa da alkhairi, ajjala lahu al-uqubata fid dunya, sai Allah ya gaggauta masa da uquba a nan gidan duniya. Wa idza arada Allahu bi abdihi sharra, idan Allah ya so bawansa da sharri kuwa, amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafi bihi yawm al-qiyamah, sai Ubangiji ya kama shi da zanubinsa ya ƙyale shi, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ƙara samun kuɗi yake, ƙara samun mukami yake, dukkan gwamnatin da ta zo sai an dama da shi, yana ta samun influence a cikin harkokin gwamnati, gashi kuma yana sako, gashi yana da 'yan mata ba adadi, gashi yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, duk Allah na ƙara masa lafiya, na ƙara masa lafiyar jiki da kuma tattalin arziki. To wannan Allah ya so shi da sharri ke, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, amsaka anhu bi zambihi, sai ya ƙyale shi da zanubinsa, ya riƙe shi da shi, ba zai dora masa cuta ba, hatta yuwafi bihi yawmal qiyama, har sai ya cika masa sakamakon sa ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama sai a kama shi da sakamakon sa cikakke, azaba cikakkiya ba tare da wani abu ya toyu ba.
Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah kenan. Wa min awzar allazina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazurun. Allah ya tsare. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, inna izamal jaza ma izamil bala. Lalle girman sakamako da za a samu a lahira ya danganta ne da girman jarrabawa da aka baiwa bawa a duniya. In ka ga mutum ya samu babban mukami a cikin aljanna, to a nan duniya an masa babban jarrabawa. Kila talaucinsa ya fi na kowa zafi, kuma ya jure, bai kai kuka ba, bai zama dan maula ba, bai zama mai kaza ba. Kila cutarsa ta fi ta kowa raɗaɗi, nau'ikan cutar ma ba ɗaya ba ne ba tattare da shi, duk da haka ya jure tsakanin shi da ubangijinsa, yana fatan dai Allah ya warware masa matsalolinsa. To wannan gwargwadon yawan jarabawa da za a yi ma, to gwargwadon abin da ke nuna babban matsayinka gobe kiyama kenan. Shine ma'anar inna izamal jaza, lalle girman sakamako gobe kiyama, ma'a izamil bala, yana da alaka ne da girman jarraba da aka yi wa mutum a duniya. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum, idan Allah ta'ala ya so waɗansu mutane sai ya jarrabe su. Faman radiya falahu rida, dukkan wanda ya sakankance ya yarda da irin abin da Allah ya jarrabe shi da shi, to zai dace da yardar Ubangiji. Wa man sakhita, wanda ya fushi, ya Allah me yasa ka mai da ni talaka, ya Allah dan me ka dora min kaza, yana damuwa, Allah ya masa kaza, dan me? Tambayar Allah yake, wai me yasa yayi kaza? Jifa kai din fa mallakar Allah ne, yana da dama ya rasar da kai, yana da dama ya samar da kai, yana da dama ya sa ka rasa ido ko ka rasa kafa. Ba ka da ta cewa dan kai mallaka ne na shi. Abin da ke cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya mallakarsa ne, lillahi mulku samawati wal ardi ya khluqu ma yasha'u. Gaba ɗaya mulkin sammai da ƙasa nashi ne. Kulli manal ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillahi qul afala tadhakkarun. Tare da haka me yana ka da damuwa a ciki? Abin da ake so ka miƙa wuya. Damuwar zuci da jin radadi ba shine laifi ba, a'a, jin haushin Ubangiji me yasa ya maka kaza shine laifi. Amma ka ji radadi a jikinka, ka ji ba daɗi, wannan adabiyar ka ta dan adam dole ka ji babu daɗi. Amma da ka tuna wanda ya dora maka, sai ka ji to tun da shi ya zabar mu haka, to ai ba komai, kila ya ga hakan ya fi dacewa da ni. Sai ka samu wani irtiyahun nafs, hutun zuciya da hutun rai. To wannan shine alamar imani. Amma ka ji radadi a jika, ka tuna cewa Allah ya dora maka kaza, gashi ya ba wani lafiya, dan me ni ma me yasa bai bani lafiya ba? Dan me bai bani kuɗi irin na wani ba? Dan me bai bani mota irin ta wani ba? Dan me ban yi kaza irin na wani ba? Yanzu fushi kake da Allah. Kana ganin dan me, wato kana ihtijaj, kana protest, dan me yayi rabo haka? A wajen rabon kake ganin ka an yi maka ba daidai ba. To wannan mutumin da ya fushi kenan. Idan mutum ya irin wannan fushin tsakaninsa da ubangijinsa, falahu sakh, to shi kuma Allah zai fushi da shi, shine sakamakon sa. Allah ya tsare. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadisun hasanun, ya ce hadisi ne wanda yake hasan. Wato dai kenan idan Allah ya jarrabe mu sai mu haƙuri. Wa an Anas radiyallahu anhu, yanzu ai ka duba fa duk cikin bayin Allah wa Allah ya fi ƙauna? Annabawa. Amma annabi ce ashaddun nasi balana al anbiya thumma al amsal fal amsal. Waɗanda aka fi jarrabar su cikin mutane gaba ɗaya su ne annabawa, su ne aka fi jarrabar su. Yau dan saboda jarraba ma babu wani annabi face sai da zama dan kiwon dabbobi. Idan ka zo lissafi dan Allah dan kiwon dabbobi a cikin gari yana cikin mala'u manyan mutane ko yana cikin na ƙasa, ƙasan ma ƙasa kenan fa. A wurin mutane dai in dai martaba ta duniya ce wannan za a ce na ƙarshen ƙasa ne. To kowane annabi sai da Allah ya jarrabe shi da kiwon dabbobi. Annabi sai da ya zanto baya da abin da zai ci abinci dan ya tashi maraya, sai ya yi kiwon dabbobi ala kararita, a bashi dan wani abin da zai kashe, wani yan taro ko sisi ko kobo da ɗari ko wuri wanda zai sa a aljihunsa, sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa shi Allah ya fi kowa ƙauna, amma ya jarrabe shi da wannan. Shin ya jarrabe shi da wannan dai ya girma matsayinsa ko dan baya son sa? Sai ya girma matsayinsa. Ka duba Zannun, Annabi Yunus alaihi salam, annabi ne cikin annabawan Allah. Ƙarshe Allah ya jarrabe shi, ya fada cikin teku, kifi ya haɗiye shi. Akwai jarraba da ta wuce wannan? Ka duba Annabi Ayyub, yadda Allah ya jarrabe shi da cuta. Tare da haka bai fushi da Ubangiji ba, sai ya koma da zuwa ga Allah.
Wa ayyuba iz nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Kowa sai da Allah ya jarrabe shi. Ka duba Annabi Ibrahim, aka jarrabe shi da rashin ɗa. Bayan an jarrabe shi da rashin ɗa ɗin kuma ya samu ɗan, aka ce ya ɗauke shi ya je ya ajiye a Makka, shi kuma ya koma Baitul Maqdis. Yaron yana jariri shi da mahaifiyarsa. Bayan yaron ya fara girma kuma ya zo ganin shi, aka ce kama shi ka yanka. Duk wannan jarraba ce. Allah da kansa ya ce inna haza lahuwal bala'ul mubin. Lalle wannan jarraba ce mai girma. Ka duba Annabi Musa, annabi ne cikin annabawan Allah. Aka jarrabe shi lokacin haihuwarsa, lokacin da Fir'auna ke farautar jarirai na yankawa. Mahaifiyarsa ta haife shi a ɓoye. Allah ya yi mata wahayi na ilhama ta ɗauke shi ta sa a cikin akwatu, ta kulle akwatin ta jefa cikin ruwa. Ita da kanta fa. Wa wahayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Aka ɗauke shi aka yi wurgi da shi da cikin an qzi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la. Bayan an jefa shi cikin ruwa, akwatin ya tafi gaba, a maimakon mutumin kirki ya tsince shi, sai iyalan gidan Fir'auna kuma suka tsince shi. Suna ɗauka ba su kai wurin kowa ba sai wurin mai ɗakin gabas ɗin Fir'auna, wurin matar Fir'auna aka kai. Tana ganin sa Fir'auna na cewa a yanka, tana cewa a'a, qurratu ainin li wa laka, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Duk wannan jarraba ce. Aka zo an yadda a ƙyale shi da ransa, yanzu abin da zai ci ya zama wahala. Ana neman wa zai shayar da shi daidai lokacin da jaririn ne bai fara cin abinci ba. Duk wanda aka kawo sai ya kasa kawo mamanta. Allah ce wa harramna alaihi almaradi'a min qablu. Har sai da ƴar uwarsa ta zo ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Sannan daga baya aka kawo masa mahaifiyarsa. Ka duba duk irin wannan jarraba, a ƙetare wannan, a ƙetare wannan. Nawa aka yi maka? Ɗaya cikin nawa aka yi maka na Annabi Musa? Allah da kansa yake ce masa wa fatannaka futuna. Falabista sinina fi ahli Madyana thumma ji'ta ala qadarin ya Musa wastana'tuka li nafsi. Izhab anta wa akhuka bi ayati wala taniya fi dhikri. Allah da kansa ya ce wa fatannaka futuna, mun jarrabe ka matuƙar jarrabawa. Falabista sinina fi ahli Madyana, yana daga cikin jarrabar ma kai gudun hijira ka bar garinka na haihuwa, ka je ka zauna cikin garin Madina tsawon waɗansu shekaru 10 ko makamancinsu. Sun maji ita ala kadarin, ka sake dawowa garinka bisa ga yadda muka kaddara maka ba yadda ka iya. Bayan duk an masa wannan jarrabawar, me ya faru? Wastana'atuka li nafsi, sai na zaɓe ka ga karan kaina, ka zanto cikin bayina zaɓaɓɓu. Izhab anta wa akhuka bi ayati wa la taniya fi dhikri. Duk wannan fa jarrabawa ce. Kaga waɗanda Allah ya fi ƙauna su Allah ya jarraba. Don na haikaito mana wannan saboda ba talakan da zai ce an masa ɗaya cikin uku na jarrabawar da aka yi wa Annabi Musa. To ballantana na Annabi Ibrahim, ballantana na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe duk talauci da kake ciki sai ka jure, duk rashin lafiya da kake ciki sai ka jure. Abin da ake nufi da juriya ba wai ka hakura da talauci ba, kar ka tashi ka nema. A ka tashi ka nema na kanka. Dogaro da wani ko mika hannu ga wani shine wannan ba halin musulmi ba ne ba. Sai cikin abin da ba makawa sai in yayi haka din. Kuma in zai din sai ga waɗanda suka san kimarsa da mutuncinsa, waɗanda za su bashi cikin rufin asiri saboda matsalarsa. Amma in ba haka ba, ya kamata ma dukkan wani mai shi idan ya ga mabukaci ya sani, ba sai an faɗa masa ba. Ba sai ya kaskantar da kansa ba ya ce ba ni, kai ne ka san mabukaci ne shi. To kai kamata ka taimaka masa tun kafin ya tambaya. Irin wannan kyautar yana ɗaya daga cikin kyautar da tafi kowace lada wurin Allah gobe kiyama. Wa an Anas radiyallahu anhu qala kana ibn li Abi Talha radiyallahu anhu yashtaki. Fa kharaja Abu Talha فقبض الصبي، فلما رجع أبو طلحة قال: ما فعل ابني؟ قالت أم سليم وهي أم الصبي: هو أسكن ما كان. فقربت إليه العشاء فتعشى، ثم أصاب منها، فلما فرغ قالت: واروا الصبي. فلما أصبح أبو طلحة أتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأخبره، فقال: أعرستم الليلة؟ قال: نعم. قال: اللهم بارك لهما في ليلتهما. فولدت غلاما. فقال لي أبو طلحة: احمله حتى تأتي به النبي صلى الله عليه وسلم.
Fa ata bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa ba'atha bi tamaratin fa akhadahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa qala amahu shay? Qala na'am tamarat. Fa akhadhaha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam فمضغها ثم أخذها من فيه فجعلها في الصبي، فجعلها في الصبي ثم حنكه وسماه عبد الله. متفق عليه. Wannan hadisi shi ma kamar wancan, daga Anas dan Malik aka karɓo shi. Anas dan Malik ya ce kana ibnun li Abi Talha, akwai wani ɗa da ya kasance ga Abu Talha. Abu Talha mijin mahaifiyar shi Anas dan Malik. An gane ko? Dan mahaifiyarsa bayan rasuwar mahaifinsa ne, bayan rabuwarsa ne, bayan menene, ta auri Abu Talha. An gane ko? Auren da ba a taɓa yin sadaki makamancinsa ba. Ba wai don saboda yawan kuɗin ba, sai don saboda kimar abin da aka sa ya zama sadaki. Abu Talha ya ga Ummu Sulaim yana son ta da aure, lokacin yana bai musulunta ba, yana cikin kafirci. Ya aika yana neman ta da aure, yana zawarcinta. Ta ce da shi, irin ka in ya nemi aure kan bai kamata a ce ba a zafa shi ba, sai dai matsalar ka guda ɗaya ce, yanzu kai kafiri, kai kafiri ne, ni ko musulma ce. Babu ko yanda za a yi musulma ta kasance ƙarƙashin igiyar auren kafiri. In ka musulunta, in ka yadda ka karɓi musulunci, sai zanto musuluncin ka shine sadaki na. Bana bukatan koko. Kalmar shahada ita ce sadaki na. Abu Talha ya yi shawara, ya yi shawara, ya gani gaskiya kan ba zai iya ƙyale baiwar Allah nan ba. Sai zo ya furta kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya biya sadaki kawai, annabi kuma ya tabbatar da su a matsayin matarsa. Kana ibnun li Abi Talha, wani ɗa na Abu Talha ya taɓa kasancewa radiyallahu anhu yashtaki, yana fama da rashin lafiya. Asalin yashtaki yana kai kuka, to amma ai ba kai kuka ba, ma'ana yana fama da cuta. Domin kai kuka, in ma ka faɗa da baka ko halin jikinka ya nuna haka. To kaga tunda yaro ne ƙarami, ai ba iya faɗa zai ba, halin jikinsa ke nuna lalle yana cikin matsala. Fa kharaja Abu Talha, Abu Talha ya fita daga gida dan bukatunsa na yau da gobe. Fa qubida sabi, kafin ya dawo Allah ya karɓi rayuwar wannan jariri. Falamma raja Abu Talha, lokacin da Abu Talha ya dawo gida, kala sai ya ce ma fa'ala bini, me ya samu ga ɗana, me ya faru gare shi? Yana tambayar uwar yaron, yaya jiki? Qalat Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim, wa hiya Ummu Sabi, wanda ita ce uwar yaron, ta ce huwa askanu ma kana, ai yana cikin natsuwar da ta fi ta ɗazu, yana cikin sukuni sama da na ɗazu, shine ma'anar askanu ma kana. To ɗazu ba yana motsi ba, yanzu ko ai baya motsi. Da wanda baya motsi gaba ɗaya da wanda yake yi ko da kaɗan ne, waye fi wani natsuwa kenan ko sukuni? Askanu ma kana. Kaga a nan sai ta yi amfani da kalmar da ta iya ɗauka ma'ana guda biyu. Ba ta san ta yi masa mufaja'a da mutuwar ɗan. Ta fi son ya samu ya ci abinci, ya yi duk abin da zai na bukatunsa kafin a faɗa masa. Dan kila wani idan an faɗa masa wata matsala da ta faru gare shi, kaga ba zai iya cin abinci ba. Wai kamar wani bawan Allah da ake ba da labarinsa, wai yana da mota ne, sai aka zo aka ba shi labari mota ta yi haɗari, ya ɗauki buta zai alwala sallar zahar. Aka ce mota ta yi haɗari, wai shi ko motarsa ɗaya ne. Ya ce a wani wuri? Ya tashi ya sa motar aljihu, ya ce mu tafi, ya manta ma da buta ce. Kaga wannan da sun ƙyale shi ya yi sallah, hankalinsa ya kwanta, da sun sai a ba shi labari. Ma'ana dai bai kamata a yi wa mutum mufaja'a ba da abin da yake bai abin nan ba. Da haka sai ta yi ladabin magana, ba ta ce da shi ga abin da ya faru ba. Askanu ma kana, ta yi masa sayan magana. Fa qarrabat ilayhi al-asha, ta kawo masa abincin dare. Al-asha abincin dare. Idan ka wa ainun kasara ya zama sallar isha'i kenan. Al-isha sallar isha'i, al-asha da fataha kuma abincin dare. Fata'asha, lokacin da aka kawo masa sai ya ci abincin darensa. Summa asaba minha, har ma ya kusance ta ita matar ta fuskar saduwar aure. Jifa da ana cikin makoki, bari ma a riga an binne yaron ma duk wannan ta faru. Falamma faraga, yayin da ya kammala abin da ya yi, qalat, sai ta ce da shi waru sabiya, sai ka sanar da makwabta ku je ku binne ɗanka. Falamma asbaha Abu Talha, yayin da Abu Talha ya waye gari, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi, fa akhbarahu, ya ba shi labari, fa qala, sai annabi ce a arrastumul laila, shin jiya kun yi angwanci kai da matarka? Ma'ana ka sadu da iyalinka cikin daren jiya?
Ka duba fa, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ganin mutuwa na hana namiji zai kiyaye matarsa da an yi musu mutuwa. Idan baka zakke mata ba ko ita ta ki yarda da kai, rashin yarda ku sai sa yaron ya dawo? Ba da sa yaron ya dawo ba. Damuwa a zuci wannan akwai, amma ku kai wani matuƙa na fushin da ba za ku yi kaza ba, za ka ci abinci ba, ka yi yajin cin abinci ba, za ka kusanci iyalinka ba har sai an yi 40. Kamar ka san wannan bid'a kai, ba wanda ya saka wani. Kai ma kai kuma a cikin 40 ne idan ka mutu fa kafin ka yi 40, ko kana nan gurin kai matar ba za ka kusanci ta ba sai an yi 40, ita kuma sai ta mutu kafin a yi 40 din. Kaga aiki ya ƙara samun kai, sai ka ƙara wata 40 din kuma aiki ya sami ka. Annabi ya ce a arrastumul laila, a jiya kun zake ma juna tsakaninka da iyalinka. At-ta'aris angwanci, amma annabi sai ya kawo kalmar angwanci yana nufin saduwar aure din, saboda kinayar zance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Qala na'am, Abu Talha ya ce eh. Qala, sai annabi ya ce Allahumma barik lahum fi lailatihima, ya Allah ka sa musu albarka a daren su na jiya gaba ɗaya. Fa waladat gulaman, Anas dan Malik ya ce sai ko Ummu Sulaim ta haifi ɗa namiji. Ka duba fa marwayacin hadisin nan babarsa ce abin ya faru gare ta, amma tun da hukunci na musulunci ake hikaitowa ba maganan ai kare tuna asirin babarsa, ai babarsa an yi mutuwa amma da dare an yi kaza an yi kaza, ba wani maganar wannan. Hukunci ake so a tabbatar na musulunci da kawo labarin abin da ya faru a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka babu wani ja da baya, mahaifiyarsa ce fa. Fa waladat gulaman, ya ce sai ko ta haifi ɗa. Fa qala li Abu Talha, sai Abu Talha ya ce da ni ihmilhu hatta ta'ti bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ɗauke shi har sai ka kai shi wurin manzon Allah. Fa utiya bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo da wannan yaro wajen annabi. Wa ba'atha bi tamaratin, ko fa ata bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Anas dan Malik ya zo da wannan yaro wajen annabi. Wa ba'atha bi tamaratin, babansa ya aiko da dabino a hannu. Fa akhadhahu annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka kawo jaririn wajen annabi sai annabi ya kama yaron a hannunsa. Fa qala, sai ya ce amma a hushai, yana tambayar Anas dan Malik, tare da shi kun zo da wani abu? Kun zo da wani abu? Qala na'am. Anas dan Malik ce eh, tamaratun, mun kawo dabino gashi a hannunmu. Fa akhadha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya karɓi waɗannan ƙwayar dabino, wani adadi na dabino. Fa akhadha annabi sallallahu alaihi wasallam fa madaghaha, sai annabi ya tattauna su. Al-madghu shine tauna abu da hakori kenan. Annabi ya tauna su da hakoransa. Summa akhadha min fihi, sannan ya fito da dabinon daga bakinsa bayan ya tattauna shi yayi laushi, ga yawon bakinsa ga kuma dabinon yayi laushi, sai ya fito da shi daga bakinsa. Fa ja'alaha fi fi sabi, sai ya sanya shi a bakin wannan yaro. Summa hannakahu, wato sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tahnik, wato dai at-tahnik din shine sanyawa a bakin kuma dai. An gane ko? Summa hannakahu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa yaron a cikin makogaransa, ma'ana a bakinsa har ya haɗiye zuwa ga makogaransa. Wa sammahu Abdullah, ya sa masa suna Abdullahi. Muttafaqun alai, wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka rawaito shi. An gane ku? Wannan hadisi ya dace da babin da muke ciki, shine babin haƙuri. Domin wannan baiwar Allah ba dan ta yi haƙuri ba da abin nan da ba zai faru ba. An kila ranar ko girki ba za ta yi ba. To amma ta yi girki ta kawo wa mijinta, kuma har ya kusance ta duk a wannan lokaci. Kaga wannan gaya kenan wajen haƙuri. To kuma ku duba wata hikima ta addinin musulunci. Lokacin da suka kusanci juna a wannan daren, annabi ya addu'a, sai Allah ya riga ya kaddara musu dama an samu juna biyu, an samu ciki a wannan daren. Annabi ce Allah ya sanya albarka a daren. Yanzu ba wai annabi ya yi addu'ar ne dan a samu cikin ba, tun jiya an riga an samu, amma albarka shine dan da za a haifa ya zama mai nagari, ya zama mai albarka. To sai aka haifi dan cikin ikon Allah, Allah ya kaddara lokacin haihuwarsa annabi na gari bai tafiya ba. Aka ce a kai shi wajensa, aka garzayo da yaro wajen annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa abin da ya masa, ya sa masa suna Abdullahi. Kaga a ranar da aka haifa, bari ma a lokacin da aka haifa annabi ya sa suna. Ashe wannan ke nuna ba sai an yi kwana 7. Ranar da aka haifi jariri kawai sai ka sa masa suna. Matarka ta haihu a gida ko asibiti, kana zuwa ka ɗauke shi, kai murna, kai godiya ga Allah, sai ka ce to sunan shi wani. Ka sanar da matar sunansa wani. Duk wanda ka gama da shi bayan gari, ai iyali na ta haihu. Ya mai aka samu? Ai ta samu yaro namiji ma sunansa Ammar. Ammar. Ko sunansa Mas'ud, ko sunansa kaza, ko sunansa Abdullah, ko Abdurrahman. Kana faɗin haihuwa tare da sunan nan take, ka hutawa kanka. Abin da ya rage shine matar ka zo ka yi mata kauri, ta samu ta ci nama ta more, ta sha kan Naman kai da more. Idan an zo suna, idan namiji ne ka yanka rago biyu, idan mace ce rago ɗaya. Haka sunnar Annabi ta ce. Idan an yanka ragon, a raba gida uku, a ba wa makwabta, a bai wa sauran dangi na kusa haka, sannan kuma rabi a ci a gida. An gane ku? Ana so ne ko a raba uku ko a raba biyu, duk wanda aka yi yayi. Wani sashi a bayar ga makwabta, wani sashi a ci a gida. Idan kana da hali ka yanka rago sama da biyu ya halatta. Ko mace ce kana da hali ka yanka rago sama da ɗaya, sama da biyu, har uku, har biyar, duk ya halatta. Yawan nama idan kai ka bayar sadaka duk zaka samu lada, kuma ka wadatar da gida, duk kowa ya ci nama ya more. Ko da kullum kuna cin nama, shi naman suna sai ka jira da wani ɗanɗano daban, kamar yadda naman layya yake. Ko kullum ana cin nama gida, to na layya fa saboda kimarsa da musulunci sai ka jina da wani ɗanɗano daban. Ƙanshinsa ma ya sha bamban da sauran nama. Duk ƙanshin da mutum ya ji a layya ba shi ba sake jinsa sai shekara ta kewayo. Albarkar layya ne kenan tunda musulunci ce.
Addu'a fa masallaci.
Eh?
Suna.
Wato dai wannan yaro ka zaka sa masa suna a rannan ba sai abin nan ba. Taro da ake wannan kuma al'ada ne, ba addini ba ne. Al'ada ce kawai ta mutanen gari ta ƙasar Hausawa. Shi yasa idan gari ya canja sai ga abin ya canja. Addini dan ya canja, dan gari ya canja addini ba canjawa, amma al'ada sai ta canja. Yanzu sallah azhar raka'a huɗu haka ake a Makka da Madina, haka ake a Pakistan, haka ake a Najeriya, haka ake a ko ina a duniya. Duk inda musulunci yake raka'a huɗu ake. Haka idan an zo azumi ko 29 ko 30 duk gari haka ake. Haka idan an zo zakka hukuncin ta ɗaya ne. Haka idan an zo aikin hajji hukuncin ta ɗaya ne, baya canjawa daga gari zuwa gari. To duk addini haka ne, baya canjawa dan canjuwar gari. Amma al'ada ku sai ta canja in gari ya canja. Yanzu kaga raɗin suna ko taron suna tun al'ada ce, idan gari canja sai ya canja. A nan Kano ana yi da sassafe ƙarfe 7. Idan kai nan arewa arewa ɗin nan waɗansu garurukan sai bayan ma mutum ya je gona ya dawo bayan sallah azhar ake raɗa suna. Wani sai an je cin kasuwa an dawo, wani ma sai da la'asar ake taron raɗa suna. To waye daidai da wanda ya da asuba da wanda ya bayan azhar? Kaga in addini ne dole a samu ɗaya da ya daidai ɗaya mai ya kuskure. Kamar yadda in wani azhar raka'a huɗu wani ya biyar, dole ɗaya ya daidai ɗaya ya kuskure. To haka in wani ya da safe wani ya da yamma, dole ɗaya ya daidai ɗaya ya kuskure. To duk sun yi, wanda ya da safe ka ce yayi, wanda ya da yamma ka ce yayi, amma da mutum zai zo da dare ka ce yayi, to menene daidai? Kaga al'ada ce kenan, wannan ba addini ba ne. Kuma akwai ɓata lokaci a cikinsa, cikin abin da baya buƙatar ɓata lokaci. A raɗa suna, kana zuwa an haifi jariri ka sa masa suna, duk wanda ka faɗa sunansa kaza, duk wanda kai wa telefon ka buga masa mata ta haihu sunan ɗan kaza, ka riga ka hutar da mutane. In ma sun zo dama faɗa masa sunan ɗan za ka yi, ba wani sabon abu da za ka yi bayan zuwansu. To amma tare da haka ka hana mutum zuwa wurin aiki, ka hana shi kasuwanci, wani ya shirya tafiya, wani ya shirya business ɗinsa, duk ka rusa, sai an zo wurin sunan gidanka, sai aka yi mai da aka zo. Wannan duk al'adu ne, sai dai a hankali a hankali mutum ya yi ƙoƙarin ya hana su.
Sun ce Albarka ake yin an taru.
a hankali. Idan ka ce man ka bugo mun waya ko na gaba da kai a masallaci ka ce ai yau an haifa mun jariri sunan sa, ce Allah sa masa albarka, Allah zai karɓa ko zai karɓa ba?
Zai karɓa.
Duk wanda ka faɗa ya ce Allah sa masa albarka, ba za a karɓa ba sai in jama'a sun taru sun ce a sa.
Zai karɓa.
Ai mu ba banu Isra'ila ba ne a ce sai mun zo masallaci mun yi addu'a sannan za a karɓa. Duk inda muka yi addu'a Allah zai karɓa. Duk inda muke.
Malam, masallaci ne ke suna.
Eh?
Sai a kawo masallaci a yi.
Duk al'ada ne. Ko masallaci aka kawo aka yi shi ma al'ada ne. Al'ada ne. Wato abin ne ya riga ya shiga jiki. Ita al'ada idan ta daɗe mutum baya iya rabuwa da ita. Sai ga kamar sunan yayi ko bai ba. Duk da haka sai ya sau yar alewarsa da waye da waye da goro ya zo samu limami da Allah idan an yi sallar asuba da safe dai a faɗa wa mutane an yi man haihuwa. Al'ada ne, mutum na jin tsoron bari, kar a ce yayi kaza, kar a ce yayi kaza. Da zarar ka jure shi kenan, aka yi ɗaya biyu shi kenan. Sukan na farko ne kawai yake da zafi. Idan aka yi na biyu ya fara hucewa. To balantana aka yi na uku, aka yi na huɗu, shikenan an riga an saba. Duk wanda zai rigima da kai a na ɗaya da na biyu ne, da ka shiga na uku ka daina rigima da kowa. Ya riga ya sallama ka. Babu yanda iya kai kana bin sunnar Manzon Allah ne.
Malam, taron sunan ga mata fa?
Su mata idan suka haɗu don nishaɗi da sunan hafla, wannan babu laifi. Hafla suka haɗu su yi.
Ai su suna bidiyoyi ne da an taru.
A to idan aka haɗu kuma aka cashe rawa, aka kirawo makaɗi, aka yi rawa, ana ganin su a waje, kowa riga san wannan sun shiga cikin haramun mai girma. Kuma duk wanda ya haɗa wannan shi ma na da zunubi wurin Allah ta'ala.
Su zauna a gida kawai.
Eh, idan za su zo don su nuna taya murna babu laifi, Ita mai jego, mijinta ya shirya mata abinci, ta kira ƴan uwanta su zo su ci a cikin gida su kaɗai, kowace ta ci ta tafiyarta. Ko ba lalle ne sai sun wuni ba, su zo da azahar.
Na'am. Na'am.
Ba shi ne ba, siyo saiti idan za ku zo a aika masa da invitation. Za a fara hafla ƙarfe 1:30, bayan kin yi sallah daga gida ki fito, kuma za a tashi ƙarfe 3:30 ki koma gida ki la'asar kenan. A ga riga an huta.
Za a iya ambata.
Kai ka huta, su sun huta.
Za a iya ambata ta walima wannan?
Eh, waɗansu kamar su Imamu Nawawi sun ce ana iya ambata shi da suna walima. Wannan a iya ambata shi da suna walima, inda su Imamu Nawawi da malaman da suka yi kiyasin walima ta aure akan wannan. Ka fahimta da kyau? Ma'ana dai ƴan mata sun yi wannan ja'izi ne, makwararta kawai abin da zaka ce kenan. To amma inda illar take, su mata suna mayar da wannan kamar wuri na baje koli. Ba an zo ba ne dan a taiwa mai jego godiya bisa ga ta sauka lafiya, Allah ya bata ɗa, kuma a yi mata addu'a Allah ya bata ɗa na gari, ba wannan aka zo ba. An zo ne wajen baje koli. Hajiya wacce ta zo da dahab, hajiya wacce ta zo da sarka, hajiya wacce ta zo da lesi iri kaza, wacce ta zo da juji, abin da mata ke zuwa su yi kenan. Duk wanda ta zo da wani takalmin da ba a yayi sai an harare ta, an yi da ita, an zage ta, an yi mata ba daidai ba, an shiga haƙƙinta har kawai dan ta zo da atamfa wanda ba ita ake yayi ba ko darajar ta ba ta kai ba. To kaga wannan kuma mata rashin tarbiyya ne yasa suke wannan.
To ga bidiyo kaset.
Ƙari akan wannan kuma sai a ɗauko mai bidiyo kuma ya zo na yawo yana kallon matan mutane, yana ta ɗaukar hoton su.
Gaskiya.
Duk wanda tafi kyau sai ya nuna ta sau biyar ko sau shida ko sau bakwai. To ina dalili?
Idan mace ce 'yar uwarsa malam?
Ko mace ce. Yanzu misali idan mace ta zo ta ɗauki bidiyo kaset, ba za ka iya mallakarsa ba kai namiji?
Za ta zaune a gida.
To ka gani ya halatta ko mutum ka zo ka sa ƙasar bidiyo kana kallon matan mutane? Kaga ai dole wani fasadi ya faru wanda ba shi Allah yake so ba. Idan za su zo kar ma a kirawo mai bidiyo, sai mai dan ba a kirawo mai bidiyo ba. Su zo su yi haka ta su yi godiya ga Allah su yi tafiyar su. Amma illar kaga za su zo su tashi a yi rawa, a yi kaɗe-kaɗe, a yi alfahari, a yi almubazzaranci da sauransu. Wani kuma talaka ne ba da ƙarfin da zai wannan, amma a yi masa wannan gayyar sai ya ci bashi, sai ya sha wahala, ya zo ya dare buhun shinkafa da kyar ya sayo shi, sai da ya ci bashi. Idan sun zo bayan sun dafa shinkafar sun ci kuma ba za su ƙyale masa sauran ba. A jakan leda waɗansu suke auna gwangwani gwangwani su zuba a jakan leda su tafi. To kaga duk wannan ya zama wani ɗora mutum wahala. Wata in za ta je gidan yini dama sai ta ɗauki yara wajen biyar rarusa a tafi, za a je a yi ta more yau saboda ana yini a gidan suwanci. Wannan sai a wahalar da talaka wanda shi bai je gani ba. Mutum na da hali da dama dama, amma talaka kaga duk abin da ya samu a wannan wata an riga an murƙushe shi kenan. Sai zanto murna zai da haihuwa ko jin jiki zai. Kaga dai akwai jin jiki a ciki. Wato dai abin da ya dace shine khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafificiyar shiriya ita ce shiriyar annabi. Inda za mu tsaya cak inda annabi ya tsaya ba ƙari ba ragi, wallahi wannan shi yafi komai zama alkhairi. Bari ma babu alkhairi sai abin da annabi ya yi a rayuwarsa. An yi wa annabi haihuwa har so bakwai, ɗaiɗai har so bakwai. Ka kusan duk abin da yake dangi na alkhairi annabi zai riga kowa yi. Abubuwan nan da muke inda daidai ne da annabi ya riga mu yi. Tun da ko bai riga mu yi ba, kenan sai mu dakata mu yi irin yadda yi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, qala ibn Uyayna, ibn Uyayna ya ce, fa qala rajulun min al ansar, sai wani mutum cikin mutanen Madina ya ce, fara'aitu laha tis'ata auladin kulluhum qad qara'u al-Qur'ana. Wannan baiwar Allah sai da na ga tana da ƴaƴa har guda tara, dukkaninsu sun haddace Qur'ani ko sun karance Qur'ani. Ya'ani abin da yake nufi min auladi Abdullahi al-Maulud, ba wai ƴaƴanta da ta haifa ba, ƴaƴan da wannan jaririn nata da annabi yawa addu'a ta suka haifa, jikoki kenan. Ashe kenan ɗanka, jikanka ai ya ce masa da suna me? Ɗanka kenan. Dan ya ce fara'aitu laha tis'ata auladin, sai da na ga tana da jikoki har guda tara, kulluhum qad qara'u al-Qur'ana, duk sun karanta al-Qur'ani. Kaga haƙuri ta yi sai Allah ya mata sakamako mai kyau. Duk abin da ka rasa in kai haƙuri sai Allah mai maka gurbin sa da me? Da wanda ya fi shi alkhairi. Kaga Ummu Salma lokacin da ta rasa Abu Salma ta damu, ta yi kuka, ta yi kuka, amma sai tana ai annabi ya ce duk wanda musiba ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khlifni khairan minha. Ya Allah ba na lada cikin musibata, maye mun gurbi da abin da ya fi alkhairi. Annabi ce duk wanda ya haka to sai Allah ya mai masa gurbi da abin da ya fi alkhairi. Da Ummu Salma ta tana haka, ga mijinta ya mutu, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Amma sai ta tuna to yanzu kuwa Za a bani wanda ya fi shi. To mun zauna an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, na ji daɗin rayuwa da shi, yanzu za a musanya mun da wanda ya fi shi, rikon alkawari da kaza da kaza. Sai ta ci gaba, tunda annabi ya faɗa ta san ba abin nan. Sai annabi ya aiko yana zawarcin ta, yana neman ta da aure. Ta tabbatar ko ya fi mijinta. Magana ta riga ta kare. To ka duba canji. To yanzu kika san cewa idan mijinki ya mutu wanda zai aure ki shine annabi, ba sai ki roki. Amma ba ki da wannan tabbas, tunda annabtar an riga an rufe ƙofar ta. Yanzu kowa ya kyautata zato ne, da haka sai ki haƙuri naki, Allah ba ku zaman lafiya da zurriya mai albarka da kuma zaman tare da kuma ya zama mijinki a lahira. Saboda haka ce sai gashi fara'aitu laha tis'ata auladin kulluhum qad qara'u al-qur'ana, yani min auladi Abdullah al-mawlud. Wa fi riwayatin li Muslim, a riwayar Imam Muslim ya ce mata bunul li Abi Talha, dan gidan Abu Talha ne ya rasu, min Ummu Sulaim, wanda Ummu Sulaim ce ta haife shi. Fa qalat li ahliha, sai ta ce da danginta, la tuhaddithu Aba Talhata bibnihi, kar ku baiwa Abu Talha labarin mutuwar ɗansa, hatta akuna ana uhaddithuhu, tace har in zama ni ce wanda zan fara bashi labari, ku ƙyale shi. Ta faɗa wa dukkan mutan gidan haka. Faja'a, sai Abu Talha ya dawo, fa qarrabat ilaihi asha'an, sai ta gabatar masa, ta kusantar mata da abincin dare. Fa akala wa shariba, ya ci abinci ya sha abin sha. Fa akala wa shariba, thumma tasanna'at lahu, sannan ta cancada masa ado, shine tasanna'at lahu, irin adon da har akwai kakala a ciki, dan dai kawai ta ja hankalinsa. Domin tasannu'i daga tafa'ul ne, yin abu wanda ya ma wuce yadda ka saba yi da kullum, shine tasannu. Tasanna'at lahu, ta yi ado da shi, ta yi masa ado kai, ahsana ma kanat tasanna'u, sama da adon da ta kasance tana yi qabla zalika, kafin haka. Fa waqa biha, shi ko sai ya zakke mata. Falamma ra'at annahu qad shabi'a, yayin da ta ga ya kammala biyan buƙatar sa game da ita, wa asaba, ya koshi kai da abincin da ya ci, wa asaba minha, kuma har ya biya buƙatar sa game da ita, qalat, sai ta ce, ya Aba Talha, da ladabi take masa magana cikin karamci, ya kai Abu Talha. Wannan yana daga cikin abin ladabin da ya kamata mata su koya. Mace ta rinka kiran mijinta da sunan baban wane, ta zaɓo wani cikin 'ya'yansa. Wannan yana daga cikin ladabi wanda ya kamata mata su yi. Mata suna yi tun da lokacin annabi, kuma annabi ya tabbatar da su. Ya kuke ambaci sunan shi, ba ta aka yi dan kin ambaci sunan shi kin yi haramun ba, amma dai akwai wani nau'i na kara da karamci, ko da sa'an ki ne, ko da kin girme shi, ballantana kuma a ce shi ne ya girme ki. Dole dai shi namiji shine shugaba gare ki, dan Allah ce walil rijali alaihinna daraja, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Allah ya riga ya wajabta namiji ya zanto shugabanki, da haka sai zanto akwai girmamawa da kimantawa tsakanin ki da shi. Kaga ta ce da shi, ya Aba Talha, ya kai Abu Talha, ara'aita law anna qauman a'aru ariyatahum. Ba ni labari, shine ma'anan ara'aita, bi ma'ana akhbirni, ba ni labari, law anna qauman a'aru ariyatahum ahla bait, da a ce waɗansu mutane sun bayar da kayan aransu ga mutanen wani gida, fatalabu ariyatahum, bayan shuɗewar lokaci sai suka nemi abin da suka bayar da aro ɗin nan cewa a kawo musu. Alahum an yamna'uhum, shin waɗanda suka karɓi aron suna da dama su ce sun hana? Qala la. Abu Talha ya ce ayo na fa a ba mutum aro kuma daga aro shi ka ce ba za ka bayar ba, ba zai yiwu ba. Fa qalat, sai ta ce da shi, fahtasibi nak, ka nemi lada game da ɗanka. Qala, mai rawaito hadisi ya ce, fa ghadiba Abu Talha, sai ya fushi. Thumma qala, sannan ya ce da ita, taraktini hatta idza talattakhtu thumma akhbartini bibni, akhbartini bibni. Yace sai da kika ƙyale ni har sai da na yi abin da na yi na kusance ki, sannan zaki bani labarin mutuwar ɗana. Fantalaka, sai Abu Talha ya tafi, bai zame ba hatta ata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har sai da je wurin manzon Allah. Fa akhbarahu bima kana, ya labartawa annabi abin da ya kasance. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce da shi, barakallahu fi lailatikum, Allah ya sanya albarka a cikin wannan dare naku. Kana Anas dan Malik ya ce fa hamalat, sai ko Ummu Sulaim ta samu juna biyu. Kana ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi safarin wa hiya ma'a, lokacin tana cikin juna biyu annabi yayi wata tafiya, a cikin tafiyar akwai ayarin mata waɗanda.
Su mazajen da matayensu. To sai aka dace ita Ummu Sulaim tana cikin ayarin da take cikin wannan tafiyar. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza atal madinata, annabi ya kasance lokacin da duk ya dawo Madina min safarin, daga bulaguro, la yatrukuha turuqan, baya shiga cikin Madina da daddare. Fa danaw min al Madinati, sai suka kusanci Madina. Yayin da suka kusan zuwa Madina, fa darabaha al makhadu, sai ciwon naƙuda ya kama ita Ummu Sulaim. Fahtubisa alaiha Abu Talha. Abu Talha mijinta ya ga babu yadda zai yi tafi ƙyale ta, da haka sai aka kame Abu Talha tare da ita, ma'ana Allah ya tsare Abu Talha ya zauna tare da ita. Wantalaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ko ya ci gaba da tafiya, bai yada zango ba. Qala Anas ya ce, yaqulu Abu Talha, sai Abu Talha ya ce, innaka lata'lamu ya rabbi annahu yujibuni an akhruja ma'a rasulillahi idza kharaj wa adkhula ma'ahu idza dakhala. Abu Talha ke addu'a, yake kai kuka wajen Allah madaukakin sarki. Ga ana cikin tafiya, an kusa shiga garin Madina, ga matarsa ciwon naƙuda ya kama ta, ba hali ya barta. Annabi ko bai yada zango ba, ya wuce zai shiga Madina. Abu Talha ba zai iya tafiya ya bar matarsa ba, amma yana jin takaici a ce kuma annabi ya shiga garin Madina ko ba tare da shi ba. Ga bi ta haɗu, ya za a yi iltika wa sake ne kenan wannan, ya za a yi da wannan kenan? Da haka sai Abu Talha ya ce, innaka la ta'lamu ya rab, ya Ubangiji, lalle ka san cewa annahu yu'jibuni an akhruja ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam idza kharaj, yana burge ni in fita da annabi duk inda zai fita, ba wai ya riga na fita ba, ina son mu fita tare, ina cikin ayarinsa. Wa adkhula ma'ahu idza dakhala, kuma in dawo garin Madina tare da shi, ba wai a baro ni a baya ba. Wa qad ihtubistu bima tara, gashi ya an tsare ni a nan da irin abin da ka sani ya Ubangiji. Taqulu Ummu Sulaim, Ummu Sulaim na ba mu labari tace me? Ya Aba Talha. Abu Talha na gama wannan addu'a tashi, yana kai kuka wurin ubangijinsa, sai ta ce, ya Aba Talha, ya kai Abu Talha, kwantar da hankalinka, ma ajidu allazi kuntu ajidu, ai na daina jin ma wannan radadin naƙuda din. Sai kawai ta ji an ɗauke mata wannan cutar naƙuda, zafin naƙuda, kawai ba ta jin komai. In talik, ta ce tashi mu tafi. Ya ce fantalakna, sai muka tafi, in ji Anas ɗan Malik kenan. Wa darabaha al-makhadu hina qadima, suna zowa gida da ajiye kaya da jakunkunan tafiya. Fa darabaha al-makhadu, sai kuma ciwon naƙuda ya sake dawowa karo na biyu, hina qadima, yayin da suka dawo gida. Fa waladat gulaman, sai ta haifi ɗa namiji. Fa qalat li ummi, sai mahaifiyata ta ce da ni, ya Anasu, ya kai Anas, la yurdi'uhu ahadun hatta taghduwa bihi ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai ba yaron nan nono har sai ka je da shi wurin manzon Allah. Ma'ana ko ni ba zan ba shi nono ba, tashi ka ɗauka ka je ka bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ga abin da ya faru. An gane ko? Hatta taghduwa bihi ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbaha, yayin da ya waye gari, ihtamaltuhu fantalaqtu bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana ce sai na ɗauki wannan yaro na tafi da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara tamamul hadis, ya ambata mana ƙarshen hadisin zuwa ƙarshe. Annabi ya ce, amma aka shay, akwai wani abu ko amma abu shay? Ya ce eh, akwai dabino, kawo. Annabi ya tauna ya sa mashi a baki. Abin da ya rage mu faɗakar, menene matsayin tauna wannan dabino ka sa a bakin yaro? Wani lokaci ake yin sa? To dangane da tauna wannan dabino da za a sa a bakin yaro, malamai suna da mafuskanta guda biyu. Akwai waɗanda suke ganin cewa an yi wa yaron tabarruki ne da yawun bakin annabi. To idan ya zanto manufar da ta sa annabi ya tauna dabino ya sa masa a baki dan yaron ya samu albarkar yawun bakin annabi, farkon haihuwarsa ya zanto shine abin da ya fara shiga bakinsa, to kaga wannan sai zanto khususiya ne na annabi. Babu wani mutum yanzu dan malantarsa za mu ce shi ma yawunsa na da albarka, babu. Na annabi wannan mutahaddiqul baraka. Amma duk wanda ba annabi ba kyautata masa zato kake, to kyautata zato ko ba yaqini ba ne ba. Na annabi ko menene? Yaqini ne, ka tabbatar yawun bakin annabi akwai albarka, hannunsa akwai albarka, gashin kansa akwai albarka. Dan haka idan ya tashi yin alwala ma Ba a zubar da ruwan a ƙasa. Wani lokaci sahabbai na tara gwangwani, na tara ƙwarya ko roba, annabi ya alwala a ciki. Idan ya kammala ruwan su rinka wawa su, kowa na ƙoƙarin ya sha saboda albarkar jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Alwala idan yayi kai kace sahabbai yaki suke wajen kowa na son ya samu ruwa a hannunsa ya shafa a jikinsa ko ya sha. To wannan annabi kenan. Duk wani wanda zai zo yanzu ya ce shi ma yanzu ruwan alwalarsa bai yi wa wasu ko ya kurkure baki ba, a ba da Allah akwai kazanta ba. Annabi ko shine mafi tsaftar masu tsafta sallallahu alaihi wasallam. Yanzu duk wanda yayi wannan so yake zama kishiyar annabi, dan takara ne shi ma, wai yana so ya takara da annabi
Suna yi ba.
wanda bai isa ba kuwa takara ne da annabi.
Suna yi.
Wallahi duk wanda yake wannan kuskure ne, wanda kuma duk suka bi shi akan haka sun bi shi kan kuskure. Abinda zaka ce da su, abin da za ku ce da su, shin annabi sallallahu alaihi wasallam albarkarsa tabbas ce ko zato ce? Tabbas ce. To duk wanda ba annabi ba, da ni da kai da mu da su da ita da shi, albarkan mu kyautata mana zato ake ko tabbas zai? Kyautata zato ne. Zato ko ba za ka mayar da shi yaƙini ba. Ka iya kyautata mutum zato a zahirinsa kana ganin kaza ne, amma ƙarshe yana da wata barna a ɓoye wanda baka sani ba. Albarkar da kake zamanin zaka samu kaga ba za ka same ta ba. Duk da a zahiri ka gama amalance shi da daidai, Allah ba zai zarge ka ba dan baka san baɗininsa ba. Amma can idan an tashi kiyama ai zai daddana jikinsa. Kamar yadda muka karanto hadisi da nan cikin karatu, annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an kammala yaƙin Khaibar, sai su Umar dan Khattab suke zuwa suna ƙirga sahabban da suka yi shahada, su nuna wani su ce fulanun shahid, wani yayi shahada, su nuna wannan fulanun shahid, su nuna wannan, annabi na jin su. Har suka zo wajen wani suka ce fulanun shahid, wani yayi shahada. Sai annabi ce la, ce bai shahada ba. Yace inni ra'aituhu fin nari fi aba'atin ghallaha. Yace na hango shi cikin wuta dangane da ta malam malam da ya sata. Yayi gulul, shine gulul kuma shine an samu kayan ganima kafin shugaba ya raba sai ka sata. Inda ka yi haƙuri a matsayinka na wanda ya je yaƙin kana da rabo a ciki, amma laifinka ka ɗauka kafin a raba ya zama mai gulul kenan. To annabi ce gashi can cikin wuta na hango shi saboda wannan aba'a guda ɗaya da ya sata. So Umar ne yake ba da shaida cewa shi shahidi ne, annabi na ce musu a'a. Yanzu wa yake da matsayin Umar ballantana ba da shaida irin ta Umar? Kaddara ya bayar sai ta zama daidai, ta Umar bata zama daidai ba, taka ta zama daidai.
Malam, wani abin da shugabanni suke shi ma gulul ya shiga kenan.
Gulul ya shiga ciki. Abinda muke so ku fahimci fiqhun mas'alar, wato kenan idan dan tabarrukin yawun annabi ne, kenan wannan ba wanda za a yi wa wannan yanzu ya zama khususiya nawa na annabi. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, ba wai yawun annabin kaɗai ake buƙata ba a wannan lokaci, ana buƙatar a samu dangin abu mai zaki, ba wai sai dabino ba. Da haka ma da aka zo annabi bai ce ba kuna da dabino, cewa amma ahu shay'un, shin akwai wani abu da aka zo da shi? Kaga ko menene kenan? Duk wani abu mai zaki, zuma ce, dabino ne, menene abu dai mai zaki da yaro za a iya sa masa a baki. In abin sinadarin na buƙatar sai an tauna, sai a tauna. In ɗigo ne kaga za a diga masa a baki. To idan muka ce abin da ake buƙata ga yaro jariri lokacin da aka haife shi a samu wani dangin abu mai zaki a sa masa ya fara shiga bakinsa kafin nonon mahaifiya, to wannan kaga ba khususiya ba ne na annabi. Har kwanan gobe akwai wannan. Idan ka samu dabino ka tauna sai ka sa masa a baki. Idan babu dabino a sa masa zuma, ya dan fara dan lakata haka komin kankantar ta kafin ya fara shan nonon mahaifiyarsa, sai zanto wannan wato kenan bai shafi khususiya na annabi ba. Wanda wannan zancen na biyu shine ba khususiyar annabi ba ne ba, domin inda khususiyar annabi ne abin da ya shafi yawunsa ne ake tabarruki da shi, ai ba annabi sai ya ce a kawo wani abu, sai ya ce a buɗe bakin sa ya tofa masa yawon, ba shi kenan ba magana ta gari. Amma me yasa ya ce a kawo dabino ya tauna? Ya nuna lalle abin ba wai yawunsa kadai ake buƙata ba a lokacin. Kun gane da kyau? To da haka wannan shine hukuncin da za a ɗauka a jiki. Ana yin wannan daga lokacin da aka haifi yaro kafin ya fara cin komai ko ya sha komai. Amma da zarar an bashi wani abu ya sha, ya sha nonon mamansa, kuma wannan lokacin kuma ya riga ya wuce. Kafin ya sha za a yi wancan, in ya riga ya sha ko magana ta riga ta wuce. Wannan shine abin da wato ake nufi game da wato asalin wannan hadisi.
Assalamu alaikum.
Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
Sai a yi kiran sallah sannan sai mu ansa abin da ya sauƙin kuma ne za su ji kuma kun sani.
Wannan ke cewa da Ummu Salma da Ummu Sulaim duk ɗaya ne? Ummu Salma da Ummu Sulaim duk ɗaya ne? A daban-daban ne. Ummu Sulaim daban, ita ce mahaifiyar Anas dan Malik wanda muke magana kan hadisin ta yanzu. Ummu Salma ko matar manzon Allah ce, ita wannan kuma daban. Wannan kuma yake cewa idan mutum ya isti'aza da basmala a raka'a farko cikin sallah ya wadatar ko kuma kowace raka'a sai yayi? Zance mafi inganci, idan ya yi isti'aza a raka'a farko ya wadatar. Amma basmala ko duk inda zaka karanta farkon sura dama sai ka maimaita ta kuma. Da haka kowace raka'a zaka yi basmala tunda zaka karanta Fatiha. Fatiha kuma dole sai ka karanta mata basmala ta. Wannan yake cewa gaskiya ne abin da waɗansu suke cewa wai lokacin da ita Ummu Sulaim ta yi auren Abu Talha, wanda ya zanto alwalinta shine ɗanta Anas dan Malik? Ko wallahi ban sani ba, ta iya wa shine, ta iya wa ba shi ba ne ba, ban sani ba, wallahi a'lam. Ya bayanin huɗu ba kiran sallah da ake yi wa yaro? Akwai hadisi da suka zo cewa a yi kiran sallah a kunnen dama, ya kama a kunnen hagu. Hadisin da yake nuna ya kama da'ifi ne, wannan bai tabbata daga bakin manzon Allah ba, kamar yadda malaman hadisi suka magana akai. To maganar kiran sallah shine aka samu ta cewa tsakanin malamai kan inganci ko rashin ingancinsa. Akwai wanda suke ganin ya inganta, masu Sheikh Nasiruddin Albani. Don haka bisa ga wannan za a yi wa yaron kiran sallah kenan a kunnen dama, amma ba magana ikama. Wanda ke cewa me bayanin wannan hadisin? Ai mun karanta shi a baya. Hadisi ne kudusi, Allah ke cewa mali abdil mu'min indi jazaa'un idza qabattu safiyahu min ahli dunya thumma ihtabasahu ila aljanna. Abinda Allah yake cewa bawa na mumuni baya da wani sakamako a wurina idza qabattu safiyahu min ahli dunya, idan har na karɓi masoyinsa cikin mutanen duniya. Masoyin nan nasa kamar ɗa, kamar uba, kamar wa ko kane, ko wani amini da ka amince da shi, ko mata da kake jin daɗin zama da ita, duk dai wani makaunacinka, makusancinka, idan Allah ya karɓe shi kaga zaka ji zafi. To amma duk da haka sai ka jure. Sun mahtabasahu tasabahu, ya nemi lada wurin Allah. Abin da ake kira da al-ihtisab, wato idan ka tuno musibar sai kuma ka tuna Allah ya tanadi lada ga waɗanda suka yi haƙuri, sai ka yi haƙurin da niyyar Allah ya baka ladan, shine ihtisab din. Shine sun mahtasabahu, sannan ya nemi ladansa, baya da wani sakamako a wurina in bawa ya haka illa aljanna, face aljanna. Abinda hadisin ke nuna wa kenan. Wannan ya ce menene bambanci tsakanin giba da kuma labarin nan da Abdullahi dan Mas'ud ya kai wa Annabi? Akwai bambanci tsakanin giba da wannan. Idan ka ɗauki abu ka je ka kai dan da nufin a yi gyara, to wannan babu laifi. Amma mai giba galibi ba gyara ke buƙata ba, shi kawai so yake je ya faɗi laifin ya more. To kaga wannan ita ce giba, wanda ba ita ce manufar Abdullahi dan Mas'ud ba.
Shi a gaban sa ma ce zai ga manzon Allah.
A to kaga tun kafin nan, kafin ya tafi ce zan je in faɗa manzon Allah. Wannan yake cewa duk da tambaya ta bata shafi karatu ba dai, amma ina son da Allah an samu. Wai shin za a iya wa mutum aikin haji? Za a iya masa. Abin nufi idan mutum ya kasance ya manyanta ko yana da rashin lafiya irin ta dindindin wadda ba a tsammanin warkewarta, gashi kuma bai aikin haji ba, yana da kuɗin da zai bayar a yi, to sai ya bayar sai wani ya masa, ya halatta. Sharaɗi shine wanda duk zai maka ɗin nan sai ya zanto ya taɓa yi. An gane ko? In bai taɓa yi ba ya je kaga nashi. Idan ko ya taɓa yi to sai ya je maka. Wannan shine ka'idar kenan. Ba na manta lokacin muna karatu a Madina akwai ɗalibai da dama duk shekara da aikin hajji ya zo, wato har cikin gari suke shiga suna karɓar, muna ce musu yan kwangilar aikin hajji. Saboda akwai Larabawa waɗanda sun manyanta waɗansu ba sa iya zuwa aikin hajji, wani kuma ya samu kuɗi ga babarsa yanzu kuma ta manyanta ba za ta iya zuwa aikin hajji ba, shi ko yana da kuɗi, shi kuma yana da hidimomin da ba zai je ba, sai ya biya ya ce a je a yi mata. Sai ga wani ɗalibin da rashin gaskiya ya karɓi kwangilar aikin hajji ta mutum biyu, kaga ya zai yi musu lokaci guda, shine muke musu siya yan kwangilar aikin hajji. Abin da dai nufi dai dole za ka yi na mutum ɗaya ne za ka yi, An gane ko? Sai ya baka kuɗi, ya sai maka kujera, ya baka guzuri, ya baka dan abin da zaka bari a gida da kuma dan abin da zaka kashe kai ma. Sai ka je kai aikin haji a madadinsa. Ya halatta.
Innamal a'malu binniyat.
Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Dama lokacin da zaka yi kana neman kana yi a madadin wani. Wanda yake cewa yaya sallar wanda yayi a bayan dan bid'a? Waɗansu malamai sun ce ta yi, waɗansu sun ce ba ta yi ba. Ba shi kenan ba?
Ana zance mafi inganci.
Eh?
Ya ce zance mafi inganci.
Wai ku wannan tambayar me yasa kuke ta yin ta ne? Maganar bin dan bid'a sallah shekara 15 ana abu ɗaya. Ita dai bid'a ba dukkan bid'a ce take kafirta mutum ba. Akwai bid'a da take kafirta mutum, akwai da ba ta kafirta mutum. Duk wanda yake bid'a da ta kai matsayin a ce ya kafirta ba a bin shi sallah. Wanda yake bid'a da bata kai matsayin a ce ya kafirta kuma ba ana iya bin sa sallah kenan. Yasa Imam Al-Bukhari ya babu akai cikin Sahih Al-Bukhari. Babin da yake magana kan bin fasiki sallah da kuma dan bid'a al-maftun. Su magabata yawanci kafin ka sun ce dan bid'a sukan ce al-maftun ko su ce ahlul ahwa, duk suna nufin yan bid'a kenan. Yan son zuciya. An gane ko? To kuma su yan bid'a din akwai waɗanda suke wato jahilai ne, ma'ana sun jahilci abin da suke ma bid'a ne. Yana yin abin amma iliminsa bai kai ya gano cewa bid'a ba ne ba. Duk da cewa yana da ilimi ta wani ɓangare, amma ya karanta wani ɓangare ne na ilimi ya jahilci al'amura da dama. To wannan yana da sauƙi. Akwai kuma wanda yake yi ya san bid'a ce kuma amma ya mayar da abin aqida haka yake so dole. Kaga wannan hadarin sa yana da yawan gaske. Ya yi nisa da tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani alkhairi kace zaka bi wannan sallah matuƙar mutum yayi wannan ikirarin. Wannan kuma yake cewa suwaye mutane guda huɗu da Allah baya son su. A ina muka faɗi wannan a yau da yakan ban faɗi wannan mutane guda huɗu. An gane ko? A yau dai ban faɗi wannan ba.
A karatun baya ne wancan.
Ina jin a huɗubar Juma'a ne wajen sati 2 da suka wuce.
Wannan satin ne.
To shi ma kaga sai ya je ya samu yan kasa ɗin da suke sayar da kasa ɗin huɗubar Juma'a sai abin da dai zan iya tunowa ko ban tuno su gaba ɗaya ba yanzu, akwai albayya'ul hallaf, ɗan kasuwa mai yawan rantsuwa.
A Shehu Zani.
Na biyu akwai Ashekhu Zani, mazinaci, gashi dattijo amma kuma mazinaci. Na ukun su kuma talaka mai girman kai, baya da kokobo amma jijji da kai. Shine har ma a hudubar Juma'a na ce wanda za ka ko mota ba zai ratse mata ba, baya da kokobo, ka taho da mota kuma dole ka taka birki. To shi ba zai sauri ba. To Allah duk baya ƙaunar waɗannan. Na hudun su shugaba azzalimi. Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum.
Malam tashtaki.
Tashtaki kai kuka.
Eh, na karsin.
Eh to da tashtaki ila tana kai kuka zuwa ga Allah. Ma'ana tana zuwa ta faɗa manzon Allah dan Allah ba da hukunci. Kar ka ɗauka kai kuka yadda yake a Hausa haka yake su a Larabci.
Haka.
Kowace kalma kana faɗin ma'anarta ne a Hausa don kusanto da ma'ana.
Na'am.
Yau.
Assalamu alaikum.
Malam, yankan nan da ake cewa za a yanke rago guda biyu wanda zai a namiji.
Eh.
Za ka iya ka yanke ɗaya da dare kuma ran sallah ka yanke, ran suna ka yanke ɗaya?
A in dai ragon suna ne gaba ɗaya ba a yanka shi rana ta bakwai. Ka'idar ke. Kar ka ce za ka yanka ɗaya kafin suna kuma ɗaya ranar suna. In dai kayan niyyar dukkan su raguna ne suna, to ragunan suna ka'ida sai a rana ta bakwai ake yanka su. Sawa yaro suna wannan a ranar da aka haihu, lokacin da aka haihu za ka yi kamar yadda aka kawo wannan. Eh, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa suna Abdullahi. Kamar yadda haka ne ma Abdullahi bin Zubair bin Al-Awwam, farkon jaririn da aka haifa a Madina, shi ma ana haihuwar shi don murna aka kawo shi wurin Annabi, Annabi ya sa masa suna Abdullahi. Wannan shine abin da yake.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am.
Wannan a wannan ruwa ta fifi lailat kuma.
Eh?
Fifi gabir lailat kuma.
Eh.
A wannan ruwa haka ta zo. Za a iya fassara da fi gabir ɗin nan.
Mutum ɗaya ya magana kuna yi ko biyu ka ga ban fahimta ba.
Barakallahu fi gabir lailat kuma.
Fi gabir, a wata riwaya ce fi ghabir lailati kuma a daren ku da ya wuce, ghabir wanda ya wuce.
Na'am, a wannan ruwaya.
An gane ko?
Ta ruwaya ba mu ji wani.
Domin gabir yana daga cikin lafazan da Laraba da ake kiransu al-adad, abin da zai ba da ma'ana da kishiyarta. Domin al-ghabir zai iya zama wanda ya wuce, zai iya zama wanda ya rage. Illa ajuzan fil ghabirina, kaga wanda ta rage cikin wanda suke saura kenan, jami'i na ghabir. Kuma ghabir zai iya zama wanda ya riga ya wuce. Fi ghabir lailati kuma yani fi akhir lailati kuma allati madat, shine ma'anar sa kenan.
Wato ragunan nan malam, dole sai biyun za a yanka kenan.
Ba dole ba ne ba.
Na'am.
Ba dole ba ne ba. Cewa dole sai raguna biyu ba dole ba ne ba, amma in kana da hali haka ake so kai. Aka haifan maka jariri namiji, kana da hali ka yanka rago biyu. Ai shi sana ce ka iya sama da haka ma, kaga ya nuna ba dole ba ne ba na ce.
Kuma cakuɗa su za ka yi ka raba su.
Duk yadda kai. Duk yadda kai. Kai dai ba ka yanka su ba, sai raba sai zama wahala. Cewa a cakuɗa kana cakuɗa.
Za mu raba.
Ya haƙuri.
Assalamu alaikum.
Za mu raba.
Ai ka yi tambaya da yawa ba ka ci rabon ka ba.
Na ta jama'a ce.
Mace ma ragon za a yanka mata kenan kuma.
To shine me?
Ya ce ka yi haƙuri, ai ya kamata.
Ya bani izini kuma. Malam, ka ba da izini?
Ci gaba.
Masha Allah. Malam, ɗazu kai batun ayyo mutum aikin haji.
Eh.
Ya gamu da wani lokacin da yake aikin lokacin Ramadana, bai azumin watan Ramadana ba ko ɗaya. To bayan watan Ramadana sai ya gamu da cutar da ba zai iya ba.
Lokacin me hana sai me hana ya aiki azumin Ramadana da?
Sai yana cikin wani hali ne ba zai iya azumi ba.
Wani irin hali? Rashin lafiya ko me?
Rashin lafiya.
To sai kuma aka yaya?
Ba a yi masa ciyarwa ba a wannan lokacin. Sai bayan Ramadana kuma da wajen wata 5 sai ya gamu da wata cutar kuma da ma ba zai iya ba.
Yo da wa ya ce maka dan baya da lafiya sai a ciyar? Ai ba Allah gafarta malam ba.
Ai cutar lokacin wannan cutar da yake yana daga cikin wacce za a ɗeba tsammanin ba zai tashi ba.
Eh. Eh. Waye ya ɗebe tsammanin ba zai tashi ba, amma dai sunanta me?
Cuta.
Ba wanda ya ce a ciyar. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ku kuke zaton ba zai tashi ba.
Haka.
Ayyamin ukhra.
In dai mutum baya da lafiya, hukuncinsa shine rama azumi bayan Ramadan. Ka fahimta da kyau?
Na'am.
Idan ko tsoho ne wanda ya manyanta, kaga wannan dama ciyar da miskini zai yi. Kaulan wahidan, ba maganar abun nan a cikin lamarin. To amma kai yadda kake cewa baya da lafiya, bayan azumi sai kuma abin ya karu.
Ya gamu da cutar ulcer yanzu ba zai iya.
Ya gamu da wata sabuwar cutar wadda ba waccan ba. Shikenan, ana nan ana jira har ya warke. Idan ya warke ya rama.
In ya mutu.
In ya mutu shikenan Allah ya yafe masa.
Allah ma ya ce.
A Ramadan ba a cewa a biya masa. Inda azumin bakance ne shine waliyansa sai su biya masa. Wannan tambaya ta ƙarshe tana da nauyi ƙwarai da gaske.
Malam ya manta da Ramadan. Ga kuma Ustaz.
Yanzu idan na faɗa maka tarihin rayuwata sai ka ƙaru da me a ciki? Ba abin da za ka ƙaru da shi a ciki. Saboda haka sai ka yi haƙuri. Wannan ba wani tarihin rayuwata da zan iya. Yana wai daga wai baya zuwa nan sai ƙarshen mako, daga Lagos yake zuwa dan ya haɗa ni da Allah bayan da na iya. A taƙaice tarihin rayuwata, an haife ni a cikin garin Daura cikin jihar Katsina. A cikin shekarar 1961 ko 2, cikin biyu ɗin nan. Dan ƙarshe ƙarshen 61 ne. Gaba ɗaya zama na a Kano ne da makaranta da komai da komai. Na je waɗansu garuruka. Na haddace Qur'ani 1978. Na yi Government Arabic Teachers College Gwale. Na kammala kuma na je Madina na yi karatu daga 89 zuwa 93. Na dawo yanzu kuma ina zaune a Kano. Ba shi kenan ba. Assalamu alaikum warahmatullahi. Shi kenan ko? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da nawa kenan ga wata yau? 14?
14 ga watan Safar a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 29 ga watan 5 shekara ta 1999, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 11. Idan ba manta ba, muna cikin babu sabari. Hadisin da muka tsaya a kansa na ƙarshe, hadisin da yake magana dangane da abin da ya faru ga ɗan Ummu Sulaim, wato matar Abu Talha. An gane ko? Yau kuma za mu tashi hadisin Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: laysa ash-shadidu bis-sur'a, إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. متفق عليه. An karɓo wani hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare yarda a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: laysa shadidu bisur'ati, ba jarumi ba ne ba bisur'ati, wato bai zamo jarumi ba wanda ya zanto mai yawan kayar da jama'a idan an zo fagen kokowa. Ba shine jarumi ba, ba shine barde ba. Innama shadidu, sanu dai jarumi barde, alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, wanda yake iya mallakar zuciyarsa lokacin fushi. As-sura'a mai yawan kayan da mutane, don haka ya ce wa sura'atu bi dhammi sadi wa fatahi ra, idan kaiwa sadun dhamma su, kaiwa ra'un fataha sura'a. Wa asluhu inda al-arabi man yasra'u an-nasa kathira. Asalin as-sura'a a larabci shine wanda yake yawan kayar da jama'a idan an zo fagen kokowa. To annabi ya ce wannan ba shine jarumi ba. Ash-shadidu a nan bi ma'ana ash-shuja, jarumi ko mai jarunta. Ba kowa ne mai jarunta ba sai mutumin da ke iya mallakar zuciyarsa lokacin da yake cikin fushi. Wato kenan a fakaice annabi sallallahu alaihi wa sallama na nuna yabo ga mutumin da yake iya mallakar zuciyarsa idan yana cikin fushi. An gane ko? Wa an Sulaiman bin Surad radiyallahu anhu قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ورجلان يستبان، وأحدهما قد احمر وجهه وانتفخت أوداجه، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ذهب عنه ما يجد. فقالوا له: إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Sulaiman ibn Surad al-Khuzai, Allah shi kare, radiyallahu anhu, Allah shi kare da gare shi. Qala, shi Sulaiman ibn Surad yake cewa: kuntu jalisan ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na kasance ina zaune tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa rajulani yastabbani, ga kuma waɗansu mutane guda biyu can a gefe ɗaya, yastabbani, suna zagin juna. Kad ihmarra wa ahaduhuma kad ihmarra wajhu, ɗaya daga cikin su fuskarsa ta riga ta yi ja saboda yana cikin fushi da damuwa. Wantafakhat audaju, jijiyoyin wuyansa duk sun kukumbura, sun furfuto, sun yi rudu-rudu da su. Al-audaj jam'i ne na wadaj. Alwadaju a larabci shine jijiya ɗaya cikin jijiyoyin wuya. Waɗansu kuma suna cewa a'a, alwadaj guda biyu ne a wuyan mutum, su ne manya-manyan jijiyoyi guda biyu, ɗaya daga nan daura da dama, ɗaya daga nan daura da hagu, wanda tsakiyar su ga ramin nan wanda yake ƙarshen wuyanka daga ƙasa kusa da mahaɗar ƙirji. To jijiyar da ke nan da wadda ke nan, wannan ta nan wadaj, wannan ta nan wadaj. To idan haka ne ai guda biyu ne, ba za su zanto an yi musu jam'i ba a ce audaj, da sai dai a ce alwadajani kenan guda biyu, tunda su jam'i a larabci na farawa daga uku zuwa abin da ya sama, ko dai ya zama mufrad ko musanna ko jam. A sauran yaruka ne jam'i ke farawa daga biyu zuwa abin da ya sama, amma a larabci dole sai an kai uku. To ya za a ce audaj ga abin da bai kai uku ba? Da haka ne abin da wannan ke nunawa shine, wato zance mafi inganci audaj ɗin shine dukkan jijiyoyin da ke wuya. An gane ko? Wannan mutum yana cikin fushi ta yadda wuyansa ya wato fuskarsa ta yi ja, sannan kuma jijiyoyin wuyansa duk sun kunkumbura. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: inni la a'lamu kalimatan, wallahi ni ina sane da wata kalima, Law qala la dhahaba anhu ma yajid, da zai furta ta ya faɗe ta, da duk abin da yake ji ɗin nan na fushi da ya tafi ya bashi. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, dhahaba anhu ma yajid, to lalle abin da yake ji na damuwa ɗin nan da ya tafi ya bar shi. Fa qalu lahu, sai suka je suka ce da wannan mutum, sahabbai kenan, annabi ya faɗi maganar mutumin bai ji ba. Da sahabbai suka ji sai suka garzaya suka ce da wannan bawan Allah, inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala ta'awudh billahi minash shaitanir rajim. Annabi ya ce ka yi ta'awuzi. To a nan gurin sai masu ruwaya suka takaita hadisin, ba su faɗa mana ba yayi bai yi ba. Saƙon da hadisin ke isarwa, fushi idan yayi yawa na sa hatta fuskar mutum ta yi ja, haka ne ko launin mutum ya canja, kuma jijiyoyin waya su kumbura. Dukkan wannan damuwa da mutum zai samu, menene maganinta da shari'a ta maka tanadi? Faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ashe yana daga cikin abin da zai sa ka yin haƙuri lokacin da kake cikin tsananin fushi shine isti'aza. Don shi galibi fushi daga shaitan ne. Wato shi fushi iri biyu ne, akwai fushi domin Allah, akwai fushi wanda yake ba domin Allah ba. Fushi domin Allah, wani ya faɗa wa musulunci abin da yake ba daɗi, ko ya faɗi bakar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya izgili ga wani hukunci cikin hukunce hukuncen Allah, ko kaga yana cikin sako ko bid'a ko shirka, sakamakon haka sai ranka ya ɓaci, ka damu saboda halin da wannan bawan Allah yake ciki na sabawa Allah, na kaucewa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fushi a irin wannan hali ba daga shaidan ba ne ba, irin wannan fushin abun yabo ne, ana so ma mutum ya rinka yin sa, kuma alama ne ma na imani ga kana da wannan fushin. Amma matuƙar za ka wuce yan barasa suna shan giya baka damu ba, da su sha da kasu sha kai duk baka damu ba, ba abin da ya dame ka, ko da baka sha dai kai baka sha kuma dole sai an daina sha. Ka wuce masu zina suna yi baka damu ba, za a buɗe gidan giya a garin ku baka damu ba, za a buɗe gidan karuwa a unguwarka duk baka damu ba. To wannan baka yin fushi, baka yin gizau idan an saba ma Allah, to wannan alama ce ta raunin imani a cikin zuciyar mutum. In mutum bai sake ba, a hankali wata rana ma za a nemi imani a rasa a zuciyarsa. Manzan Allah ke cewa dukkan wanda ya ga munkari ya hana shi da me? Da hannunsa. Idan ba zai iya ba fa, ya hana da baki. Idan bai sami iko ba fa, ya ki da zuci. Sai ce wa laysa zalika aw wa ya ce inna zalika adhaful iman wa zalika adhaful iman. Wato wannan shine mafi ƙarshen darajar imani, kin abun a zuci fa. Ƙarshen darajar imani kenan, daga ita sai babu. Yayin da babu ki a zuci, to walaysa wara a zalika habbatu khardalin min al-iman, kamar yadda wani hadisin ya nuna. Ko da gwargwadon nauyin ƙwayar komayya babu na imani a zuciyarka, in dai har ana saba Allah baka damuwa a zuci. Ana zalunci, ana sabo, ana bid'a, ana shirka, ana fajirci, kai baka yi amma kuma baka damu ba dan aje a yi ta yi. To wannan alama ce ta babu imani tattare da kai. Ki a zuciyar fa wanda baka hana ba shine daraja ta ƙarshe ta imani. Amma ta yi kamata ya ka hana, kamata ya ka faɗa da baka, kamata ya ka ɗauki mataki. Kaddara ga wani gida ana sayar da giya, ga wani gida da karuwai a ciki, ka hana an giji, sai ka je ka samu mai gidan, za a sayar da gidan ₦800,000, ka ce na saya naira miliyan 1, na saya miliyan 1 da dubu ɗari biyu. Ka saya, ka sa 'yan haya masu matan aure, ka kai jihadi. Ka saya, ka rushe, ka mai da ita makarantar islamiyya, ballantana masallacin kamsu salawat. To ai wannan ƙarshen jihadi da zaka iya kenan a wannan zamanin da musulmai suka kasa ɗaukin takobi. Kayi abin da ake buƙata kenan. Ka damu ne, wato har damuwar ta sa kaga ya kamata ka rage yawan wannan gidajen. Dan Allah ina masu arziki, duk wannan hanyoyi na jihadi ga sunan gurin. Ta malam ba ta wuce amin, sai dai ce Allah ya ce annabi ya ce yayi shiru, sauran kuma ku za ku karasa. Allah shi mana gaban ka dan haka dai abin da ake buƙata ga mummuni dan yayi fushi wajen yayin da ake sako, to wannan fushin abin yabo ne. Amma wani fushi ne wanda shari'a ba ta so? Ka yi fushi dan an yi maka ba daidai ba. To wannan fushi shine shari'a ba ta so, shine wanda annabi ke cewa la taghlaw, kamar yadda hadisin sa zai zo nan gaba. An yi maka wani abu ba daidai ba, an yi maka kuskure, yaron gida ya maka kuskure, matarka ta yi maka kuskure, makocinka,